بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ميم صاد.
Allahu a'lamu bihi.
كتاب أنزل إليك.
Wannan littafi na Alkur'ani littafi ne da aka saukar da shi zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
فلا يكن في صدرك حرج منه.
Kada kunci ya kasance cikin kirjinka daga wannan Alkur'ani, kuma dan su kare ta kama kar ka samu damuwa.
لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
An saukar maka da shi dan ka dinga wa'azi da shi, sannan ka dinga albishir ga mu'minai masu ba da gaskiya da shi.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku na Alkur'ani, sannan ku yi aiki da shi, kada ku dakata wato abin da suke wanda suke masu kaucewa suke kin amfani da shi din.
نعم، قليلا ما تذكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke wa'azantuwa.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
Akwai da yawa daga mutanen alƙarya wanda muka halakar da su, to sai lamarin mu ya zo musu wato da daddare ko kuma suna cikin kailula, azaba ta zo musu.
دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Mutanen ba su ce komai ba lokacin da azaban mu ta zo musu, sai suka dinga cewa lallai sun kasance azzalumai.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Wallahi da sanda za mu tambayi waɗanda aka aiko zuwa gare su kan menene abin da suka amsa da shi, sannan za mu tambayi manzannin nan mu ji menene abin da aka amsa musu da shi a sanda suka kira zuwa imani.
فلنقصن عليهم بعلم.
Sanda za mu labarta musu da ilimi daga gare mu na abin da suka aikata.
وما كنا غائبين.
Allah ya ce mu kasance marafkana gabaran abin da manzanni suka isar da shi na saƙon da muka aiko su da shi ba.
والوزن يومئذ الحق.
Auna aikin bayi a wannan rana wallahi abu ne tabbatacce, sai ya tabbata.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
To amma duk wanda ya ƙoƙari aikinsa ya zama na alkhairin ya nauyi, ya ja abin da yake na sayyi'a din, to waɗannan su ne ainihin marabauta. Wannan ma'auni daga cikin abin da yake na tsoronsa na mamakinsa, ma'aunin nan ƙwaya ɗaya ne, ɗaya ne tal, ba ma'aunai ne da yawa ba. Wannan ma'auni wanda suka bi Allah a irin nagartar da Allah yake so, da shi za a auna aikinsu. Haka kuma wanda ma bai yi biyayyar ba, da ƙololuwar da matsakaitan da wanda ba kowa ba, duk ma'aunin guda ɗaya ne. Yanzu dai idan aka ce da mutum ma'aunin da za a ɗora aikin sai na Abubakar radiyallahu anhu, a wani aikinsa da shi, a ce kuma kai ma shi za a ɗora aikinka a cikin wannan ma'aunin, a wani aikinka da shi, mai mutum yake zaton yana da wata mafita akan wannan inda ba rahmar Ubangiji ba? Inda za a sa aikin sai na Umaru, za a sa na sai na Abubakar, a sa na sai na Usman, a sa na sai na Aliyu, sannan kuma karamutu musulmi a ce shi ma a ciki za a zuba aikin nasa. In dai ba rahama ba, ina za a kai labari? Eh, Allah kai mana afuwa.
آمين.
Allah ka datar da mu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Waɗanda waɗannan ma'aunai nasu ya zama sun yi sauƙi, sai ya ta zama ita ce mafi yawa, ta janye abin da yake na hasanar, waɗannan su suka taɓa da kawo kansu don koma wasu zuwa wuta a tabbatarwa gare su, saboda abin da suka yi kasance suna musu da shi.
نعم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش.
Wallahi mun tabbatar da ku ya ku yayan Annabi Adamu, mun tabbatar da ku a doron ƙasa, sannan mun sanya muku rayuwa a cikin ta.
قليلا ما تشكرون.
Kaɗan ne ƙwarai kuke gode wa Allah kan wannan ni'ima da ya yi muku.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Wallahi mun halicci kakanku Annabi Adamu daga turbaya, sannan muka suranta ku, ku da kuke cikin tsatsan nan nasa, sannan muka ce da mala'iku su ma su gaisuwa ga Annabi Adamu.
فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Sai suke gaisuwa ga Annabi Adamu, sai Iblisu shine kadai bai kasance daga masu yin gaisuwa ga Annabi Adamu ba.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟
Allah ya ce, kai Iblisu, me ya hana kai gaisuwa ga Annabi Adamu sanda ne maka umarnin kai?
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Farkon laifi kenan a duniya, kalma ana. Ya ce ne farkon zunubi a duniya, sai ce ni na fi shi. To dan me mutum zai ga kansa? Wane ne shi da zai ga kansa gaban Ubangiji? Daga nan ya taɓe, shi ya fi Annabi Adamu. Dan me? Dan Allah ya halicci Annabi Adamu daga yambu, daga ƙasa, Shi kuma an yi shi daga wuta. Saboda haka yaya wanda aka yi shi daga wuta zai risana wanda aka yi shi daga yumɓu? A ganinsa wato wutar ta fi yumɓun.
نعم. قال فاهبط منها.
Allah ya ce fita daga cikin sama, na kore ka daga cikinta.
فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج.
Dan ba zai yiwu gare ka ka zauna cikin sammai kana girman kai da barin umarnin Ubangiji ba, fita daga cikinta.
إنك من الصاغرين.
Ka je, lalle kai kana cikin kaskantattu, wulakantattun Ubangiji.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Ce to Ubangiji, ga abin da nake roƙa, ina roƙon ka jinkirta mun zuwa sanda za ka tashi mutane.
قال إنك من المنظرين.
An ji karamcin Ubangiji. Shaiɗan ya yi laifi, ya yi abin da yake wato ba taɓa yi ba. Wani mahaluki Allah ce masa yi abu, ya ce ya ƙi yin abin nan. Ya yi abin da shine na farko a cikin tarihin rayuwa. Amma kuma a sannan kuma an fara masa hukunci, an kore shi daga sama, an yi fushi da shi. Amma kuma a sannan yana cewa ko ina neman karamcin Allah, kuma yana roƙon Allah ya masa wani abu da yake nema gurin Ubangiji. An kore shi, ya ce ya yarda ya koru. To sai ce kuma yana roƙon a jinkirta masa kada a ɗauki ransa sai ran da za a yi busa na biyu.
سبحان الله.
To a cikin guda biyun nan Allah zai masa ɗaya, amma ba a masa ɗaya ba. Eh, aka ce to shikenan, je ka, an kore ka. Abin da kake nema a jinkirta maka zuwa sanda za a yi busa na biyu, shi an yarda da rabi. Za a jinkirta maka, amma sanda za a yi busa na farko, ba na biyu ba, zuwa busan farko. Eh.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Aiko idan har wanda yake a matsayin la'ananne, tsinanne a gurin Ubangiji, in har karamcin Ubangiji da alkhairinsa zai dube shi tare da irin mugun matsayinsa a wurin Allah, amma zai ce Allah ya yi mun, Allah ya masa wani abu, ashe ba za mu yanke so daga rahmar Ubangiji. Eh, dan duk lalacewar mu dai muna da wato fuskar da ta fita shi dan wurin Ubangiji subhanahu wataala. Wannan aya ce take nuna karamcin Allah da alkhairinsa da irin yadda yake kallon bayansa. Eh.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
To sai ya ce wai saboda wannan abin da Allah ya masa na halakar da shi da korarsa daga cikin sammai da aljanna da aka yi, to shi kuma tunda an masa wannan akan wato Annabi Adamu, tunda dai magana duk da kansa da taso, abin da ya samu Iblis wanda ya shiga tsakaninsa da Allah, ai yana da alaka da Annabi Adamu. Sai aka yi gaishe shi, sai shi ba zai gaishe shi ba. To akan ya ƙi gaishe shi, Allah ya masa wannan korar da aka yi masa da tsinuwar da aka yi masa. To saboda haka shi kenan sai ya ce to sai ya huce akan zuriyar Annabi Adamu. Shi kuma tun da aka yi masa haka akan Annabi Adamu, to ba zai bar zuriyar tasu kuma zauna lafiya kalau ba. Zai zauna ya dakon tabarkin Allah madaidaici, ga sai ya taɗe su, ba zai bar kowa ya tsallake lafiya ba.
سبحان الله. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم.
Yace yana nan yayi alƙawarin sai ya tare a zuriyar nan ta Annabi Adamu, ya zo musu ta damansu, ta hagunansu, ya zo musu ta wato ta gabansu kuma ta bayansu.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Yace zai ta yin ƙoƙari ya ga cewa yana taɗe muminai ayan Annabi Adamu daga aikin alkhairi. Yace Allah ba zai sami yawancinsu masu godiya gare shi ba. Wannan wato shine tushen asalin ƙiyayyar shi Iblisu da mu ayan Annabi Adamu. Eh, shine abin da ya faru. Wancan abin da ya faru tsakaninsa da Annabi Adamu shine ya huce a kanmu, mu kuma zuriyar Annabi Adamu din.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا.
Allah ya ce na ji dai, fita daga cikin samman gaba ɗaya, na kore ka kana abin zargi kuma abin wulakantarwa, abin nisantawa ga rahamata.
لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Ka je da kai da duk wanda ya daka taka daga cikinsu, sai na cika jahannamu da kai da su baki ɗaya.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما.
Aka wayo kan Annabi Adamu, aka ce ya Adamu, kai kuma da kai da matarka Hawwa'u ku zauna cikin aljanna, ku ci duk abin da kuke so a cikinta, ci wanda yake babu tsari a ciki.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Amma ga sharaɗi guda ɗaya, shine kada ku kusanci wannan bishiya ta alkama da ci da gare ta. In kun yi haka za ku zama daga azzalumai.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
To sai shaiɗan ya zo sai ya jefa musu waswasi a cikin abin da Allah ya hana su, cewa kar su taɓa wannan abin. Ya yi musu wannan dan ya bayyana musu abin da Ubangiji ya rufe musu na daga abin da yake na tsaraicinsu.
وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Iblis ya ce da su, ku sani Ubangiji bai ce kada ku ci wannan bishiya ba sai dan ɗayan biyu, sai dan gudun kar ku zama mala'iku, ku zama ma'abota girma a cikin wannan aljanna irin yadda mala'iku suke, kuma ku zama haka, ko kuma kada ku dawoma a cikin aljannan nan, shi yasa ya muku haka, idan kun ci za ku dawoma a cikinta.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Anan ne kuma ya gama da su, ya yi musu rantsuwa da Allah, ya ce wallahi ne musu rantsuwa da Allah kan cewa wannan abin da ya gaya musu ina cikin masu nasiha gare su akan haka, cewa in suka ci wannan bishiya ba za su fita ba, za su dawo a ciki. Ya rantse da Allah. Su kuma irin sanin su, irin ma'arifar da Allah ya ba su, ba sa zaton cewa wani mutum ko wani mahaluki zai rantse da Allah kan ƙarya. Ya girma musu Ubangiji, ya yaudare su da shi, saboda haka suka yadda da haka.
فدليهما بغرور.
Shikenan sai ya sauko da su daga aljanna da wannan ruɗin da ya musu.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
To lokacin da fa suka ɗanɗani wannan ɗan itaciya da Allah ya ce kar su ci, suna ci, ya shiga ba, wato abin ya shiga bakinsu, sai suka ga al'aurarsu ta bayyana, wanda da ba wanda yake ganin tsiraicin ɗan uwansa a cikinsu. Suna ciki amma an ba su libasu taqwa, ba wanda yake ganin tsiraicin ɗan uwansa, an hutar da su gaburan, ba sai sun nemi riga ko mayafi ko wando ba. Amma suna ci, Allah sai ɗauke wannan tufafin suturar da ya sa musu. Sai gashi kuma sun koma suna bambankiya daga ganyayyakin aljanna, sun gutsuro, ashe aljanna akwai bishiyoyi, su gutsuro bishiyar ganyen ta, suna kowanne yana kare gabansa da bayansa da ita. Da ba san wannan abun ba.
وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
A nan ne Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana wato sirrin tabbatar suturar bawa. Duka bawa na Allah subhanahu wata'ala wanda Allah ya rufa masa asiri, Allah ya masa sutura kowace iri ce, idan yana so ta dawama, to iya ikonsa ya ƙoƙari ya ga cewa ya kauce wa sabon Allah. Saba wa Allah subhanahu wata'ala yana jawo suturar da Allah ya mutum, Allah ya ɗauke ta. Saboda gashi dai Annabi Adam annabi ne na Allah subhanahu wata'ala. Allah ya karrama shi, ya mutunta shi, ya ƙera shi a cikin aljanna. Amma kuma a sakamakon ya saba abin da aka ce da shi yayi, an ɗauke wannan tufafi na sutura da aka yi masa. To saboda haka idan har annabi irin Annabi Adam bai samu karar wato a ɗauke rigar sutura da aka yi masa ba a sakamakon saba wa Allah, to ashe kenan waninsa ma ba zai samu wannan karar ba.
وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Ubangijin su ya kirawo su, ya ce da su, ban gaya muku cewa na hane ku kan taɓa wannan ɗan itaciya kar ku ci daga gare ta ba? Ban gaya muku cewa shaiɗan magauci ne mai bayyana ƙiyayya gare ku ba?
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا.
Nan da nan suka gane kuskuren da suka yi, suka ce, ya Ubangijin, wallahi mun zalunci kawukanmu.
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Kuma wallahi Ubangiji, idan baka yi rahama gare mu ka ji kanmu ba, za mu kasance daga cikin taɓaɓɓu.
قال اهبطوا.
Allah ya ce, to shikenan na ji, amma dai ku sauka daga aljannar.
بعضكم لبعض عدو.
Shashin ku zai kasance mai gaba ga shashi, haka zuriyar ku za su tabbata.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Matabbata ta tabbata gare ku a doron ƙasa da jin daɗi zuwa ƙarewar ajalinku.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah ya ce wannan ƙasar dai a cikinta za ku rayu, a cikinta za ku mutu, kuma daga ciki za a fidda ku kuna rayayyu.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى.
Ya ku 'ya'yan nan na Annabi Adamu, lallai mun saukar muku da, mun ba ku abin da yake na tufafi wanda zai dinga suturce al'aurarku. Mun ba ku kuma kayan ado wanda za ku dinga yin kwalliya da shi.
نعم. ذلك خير.
Amma ku sani libasu taqwa, wato tufafin tsoron Allah, shi fi alkhairi Daga dukkanin tufafin da za ku yi wato sutura da shi.
ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Wannan abun ambato ina cikin ayoyin Allah don mutane su dinga wa'azantuwa da su.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما.
Ya ku yayan nan na Annabi Adamu, kada ku yarda shaidan ya ɓadda ku irin yadda ya fitar da wato kakanku Annabi Adamu da matarsa Hawwa'u, ya zama ya zare muku abin da yake na tufafin da wato Allah ya baku na sutura. Kar ku yarda ya muku abin da ya musu.
إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
Hakika shi Iblisu yana ganin ku da shi da rundunarsa ta inda ku ba ku ganin su.
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah ya ce lallai mu ne muka sanya shaidanu mataimaka ga waɗanda ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Idan sun aikata mummunan aiki, sai su dinga cewa sun samu iyayensu ne akan wannan suke kwaikwayo da su, Allah ne ya umarce su da wannan mummunan aiki.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء.
Gaya musu wallahi Allah baya umarni da mummunan aiki.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Ko ku dai kuna dangantawa Allah abin da ba ku da ilimin sa ne?
قل أمر ربي بالقسط.
Ce ne Ubangiji na ya umarni da adalci.
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد.
Ya ce ku tsaya da fuskokinku don yin sallah cikin kowane masallaci.
وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Ku bauta masa kuna tsarkake bauta gare shi irin yadda ya fare ku, za ku koma zuwa gare shi kuna rayayyu bayan mutuwar ku ran alkiyama.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة.
Wani yanki daga cikin ku ya shirye su, wani yanki kuma bata ya tabbata a gare su.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Hakika su sun riƙi shaidanu ababen bauta ba Ubangiji ba, sannan tare da haka suna zaton cewa su shiryayyu ne.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا.
Ya ku yayan nan na Annabi Adamu, ku ɗauki abin da zai dinga rufe al'auran nan taku a cikin kowane masallaci lokacin sallar ku ko lokacin dawafin ku a Kaba, kada ku yi tsirara. Sannan ku ci ku sha na abin da kuke so, amma kada ku yi ɓanna, kada ku yi almubazaranci.
نعم. إنه لا يحب المسرفين.
Domin hakika Allah baya son masu almubazaranci, shine wato mutum ya ci ya sha gwargwadon bukatarsa, kada a yi wato tabziri, wato shine a ciyar da abin da ya zama sama da buƙata. A lokacin da mutum zai amfani da abin da zai wadatar da shi na naira 5,000, ya zama ya gamsu, ya wadatar da shi wannan amfanin da zai yi, ya ce to a madadin wannan bara ya yi da 50,000, to akwai tabziri a cikin wannan.
إنه لا يحب المسرفين.
Wallahi Allah baya son mabarnata.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Ce ne wane ne wanda ya haramta adon nan na Allah da ya fitar da shi ga bayansa na daga tufafi da kuma abin da yake na daɗaɗa na daga arziki? Wane ne wanda ya haramta musu?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Ya musu ka ce wannan abin da yake na daɗaɗan nan ya tabbata ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah a rayuwar duniya, za su yi tarayya da su da wanda suke wasunsu, amma kuma a ranar lahira abin da yake na ni'ima wannan keɓantacce ne ga mu'mini kaɗai, kafirai ba su da wannan.
الله أكبر. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Irin haka ne muke bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ka ce da su lalle Ubangiji na ya haramta abin da yake na alfasha kamar zina da irinta irinta, da abin da ya bayyana da abin da ya bayyana daga cikinta na daga sabo, da kuma zalunci ga mutane ba da haƙƙi ba. Sannan ya haramta yin shirka da Allah na abin da bai saukar da hujja kan bautarsa ba. Ya kuma haramta ku dinga dangantawa Allah abin da ba ku da ilimi a cikinsa na halatta abin da bai halatta ba ko haramta abin da bai haramta ba.
ولكل أمة أجل.
Kowace al'umma mun sanya lokacin halakarta.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Idan ajalinsu ya zo ba za su gabace shi ko da misalin sa'a ɗaya ba, sannan ba za su jinkirce shi da misalin sa'a ɗaya ba.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ya ku ‘ya'yan nan na Annabi Adamu, idan manzannina sun zo muku daga cikinku suna labarta muku ayoyina, to dukkanin wanda ya tsoraci abin da yake na shirka tare da Ubangiji, sannan ya gyara aikinsa, waɗannan babu tsoro gare su, ba bakin ciki gare su ranar alkiyama.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan da suka ƙaryata da ayoyin sannan suke girman kai gabaranta, ba su ba da gaskiya da su ba, waɗannan su ne ‘yan wuta, su masu dawama ne cikinta.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب.
Ba mafi zalunci daga wanda ya ƙaƙi ƙarya sannan ya danganta ta ga Ubangiji, ko kuma ƙaryata da ayoyin nan na Alkur'ani. Waɗannan da sannu sakamakon su zai same su nan ga Ubangijinsu.
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم.
Har sai lokacin da manzanninmu suka zo musu suna masu karɓar rawukansu yayin ƙarewar ajalinsu.
قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟
Za su tambaye su, su dinga cewa ina abin da kuke da'awar cewa abin bauta ne ba Ubangiji ba?
قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Sannan sai su dinga cewa gumakan nan sun kau gaburansu, su dinga shaida kan kawukansu da cewa lallai sun kasance mutane kafirai.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار.
Sai Ubangiji ya ce ku shiga da ku da al'ummatai da suke gabaninku na mutane da aljannu, ku shiga cikin wuta tare da su.
كلما دخلت أمة لعنت أختها.
Duk sanda wata jama'a ta shiga cikin wuta, sai ta dinga tsine wa 'yar uwarta albarka.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم.
Har sai sanda suka haɗu a cikin wutan nan baki ɗayanta, sai na farkon su su dinga cewa da na ƙarshen su:
ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
Su dinga cewa Ubangiji, suna cewa Allah, suna cewa da Ubangiji, waɗannan su ne suka ɓad da su a cikin kafirci, suna roƙon Allah ya ba su azaba ninkinta daga azabar wuta.
قال لكل ضعف.
Allah ya ce da ku ɗin na farkon da na ƙarshen duk ninninka muku zan yi.
ولكن لا تعلمون.
Sai dai duk a cikin ku babu wanda zai san irin nau'in azabar da za a yi wa ɗan uwansa.
وقالت أولاهم لأخريهم فما كان لكم علينا من فضل.
To sai na ƙarshen su suke cewa da na farkon su, ba su da wani fifiko a kansu, wai ba tilasta musu suke akan su bi su ba.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Allah sai ce da su ku dandana azaba saboda abin da kuke aikatawa mummuna a duniya.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Wallahi waɗanda suke karyatawa da ayoyin nan namu na Alkur'ani, suke girman kai ga wurin ba da gaskiya da su, ba za a buɗe musu ƙofofin sammai ba lokacin wato mutuwarsu. In aka buɗe, idan mumini ya mutu ana buɗe ƙofofin sammai, ransa ya hau zuwa illiyina. To su Allah ba zai musu wannan ba. Sannan ba za su shiga aljanna ba har sai ran da raƙumi ya shiga ta kafa allura. Da Hausa ka ce sai ran jaki ya ƙaho kenan, ba ran da za su shiga.
وكذلك نجزي المجرمين.
Irin wannan sakamakon muke sakawa maɓannata.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش.
Shimfiɗa ta tabbata gare su a cikin jahannama, samansu kuma ga garwashi na bargon wuta, wato katifar wuta, bargon wuta, sama wuta, ƙasa wuta, liyazu billahi.
وكذلك نجزي الظالمين.
Irin wannan sakamakon muke sakawa azzalimai.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, ba ma kallafa kowace rai sai abin da za ta iya. To waɗannan su ne 'yan aljanna, su ne masu dawoma cikinta, ba za su fita ba har abada.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار.
Muka zare abin da ke cikin zukatansu na daga ƙiyayya da gaba, ƙoramai suna kwarara ta gabansu a cikin aljanna.
وقالوا الحمد لله الذي هدينا لهذا.
Sun ga wannan ni'ima suna kallanta suna jin daɗi, suna cewa Allah godiya ta tabbata gare ka, sarkin da kai mana baiwa zuwa samun wannan ni'ima.
وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق.
Suka dinga cewa ba mu kasance za mu samu shiriya ba, ba dan Allah ya shirye mu ba, kuma lallai manzanninmu sun zo mana da hujjoji bayanannu, sun zo mana da gaskiya, sai muka bi su muka gaskata su.
ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Sai aka kirawo su aka ce da su, waɗancanan ka aljannatai an gada muku su ne don abin da kuke aikatawa kyakkyawa a duniya.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا.
Sannan yan aljanna, yan wuta suka dinga kiran yan aljanna, suna cewa da yan aljanna lalle sun sami abin da Ubangiji ya musu alkawarin zai sa su a cikin na wuta, sun same shi gaskiya.
نعم. فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم.
Yan aljanna suna kiran yan wuta.
Na'am.
Suna cewa su kan gashi suna cikin nema, abin da Allah ya musu alkawari na aljanna gashi ya ba su. To ko kuma yan wuta, kun samu alkawarin da Allah ya muku gaskiya ta tabbata gare ku? Sai suka ce eh, lalle sun tabbata a cikin wannan azaba ta Ubangiji.
فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Ana tsakanin wannan tambaya da amsa wadda yan wuta da yan aljanna suke yi, to sai wani mai shela na mala'iku sai ya shela, ya ce Allah ya tsine wa zalimai albarka.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Waɗanda ke tare mutane gaban addinin Allah, sannan suke neman tafarki a karkace, hakika waɗannan su ne masu kafircewa da ranar lahira.
وبينهما حجاب.
Shikenan Allah sai ya kawo wani hijabi tsakanin yan wuta da yan aljanna.
وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم.
Ya zama wannan katanga ta la'arafu akwai waɗansu mazaje daga ma'abota aljanna. An ce wasu mazaje suna gane yan aljanna da yan wuta, kowanne da kamanninsa. So suna kan wannan katanga, wadda ita wannan katanga kamar da Allah zai ba mu labarin ta, daga ta raba tsakanin wuta da aljanna ne. To daga nahiyar da take kallon yan aljanna sai aka sa mata ado mai ban sha'awa. Daga nahiyar da ke kallon kuma yan wuta aka sa mata wani wato bala'in musibar abin kallo, wanda kallon wannan kaɗai bala'i ne.
نعم. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Waɗannan mazaje wanda ke kan katangar la'arafu, to sai suka dinga cewa suna kiran yan aljanna, suna cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku, wanda su yan katangar la'arafun nan ba su riga sun shiga aljanna ba, amma suna kwaɗayin shigarta. To shine aka ce tunda Allah ya sa musu kwaɗayin shigar, ashe kenan su ma za a musu izinin su shiga. An ce su ne mutanen da hasana su da sai su suke daidai. Aka auna aikin su, aikin alkhairin su 1000, aikin kuskuren su 1000, to su ake saka a wannan katanga.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Da zaran an juyar da fuskar su daidai inda yan wuta suke, su yan wannan katanga sun ga wannan bala'i na wuta, sai su dinga cewa Ubangijin muna roƙonka kada ka sanya mu tare da mutane azzalumai, kada ka sa mu cikin yan wutan nan.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Wanda suke kan katangar la'arafin nan sai suka kira waɗansu mazaje daga cikin 'yan wuta da suna gane su da alamunsu, suka ce da su haɗuwarku a cikin wuta bai amfana mu komai ba, da kuma tara dukiyarku da kuka dinga yi a duniya yau gashi bai amfana mu komai ba, domin ga ku a cikin wuta.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة.
To su waɗannan 'yan katangar la'arafu sai suke cewa da 'yan wuta, yanzu waɗannan muminai raunana da suke cin aljanna su ne a duniya kuke rantsuwa da Allah cewa ba za su samu wani abu na rahama Ubangiji ba.
ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
To gashi an ce da su ku shiga aljanna, ba tsoro gare ku, sannan ba za ku bakin ciki ba kuma.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء يوم ما رزقكم الله.
Sannan 'yan wuta suka dinga kiran 'yan aljanna, ku dan kwararo mana wani abu kaɗan mana na daga ruwan da kuke sha mai daɗi na aljanna, ko kuma daga abin da Allah ya arzuta muku na abinci.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
'Yan aljanna sai ina, ai wannan ni'imar da ke cikin aljanna Allah ya haramta ta ga kafirai, ba abin da za mu iya ba ku.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا.
Waɗanda suka mai da addinin su wasa da ruɗi, sannan rayuwar duniya ta ruɗe su, ba su da rabo a cikin abincin aljanna.
فاليوم ننسيهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce a yau zai manta, zai bar su a cikin azaba, don Allah baya mantuwa. Eh, Allah zai bar su a cikin azaba irin yadda suka manta da yin aikin da zai ba su kyakkyawar sakamako a cikin gamonsu da Allah a wannan rana.
نعم.
وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Zai musu mummunan sakamako saboda musun da suke yi da ayoyin Alƙur'ani.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wallahi mun zo musu da littafi wanda muka yi bayanin komai a cikinsa, akwai shirya da rahama ga mutane masu ba da gaskiya da shi.
هل ينظرون إلا تاويله.
Ba kuma suke sauraro ba sai ƙarshen lamarin nan nasu.
يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق.
A ran da tawilin nan nasu yake zuwa, shine ran alkiyama, a ran nan ne waɗannan da suka ba da gaskiya da Allah su dinga cewa sun mance abin da aka ba su na imani da Ubangiji.
سبحان الله. فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل.
Sai su dinga cewa ina ma yau suna da masu ceto su cece su, ko kuma a mai da su duniya su gyara aikinsu, su yi aikin da suke sabanin wanda suka yi, su yi kyakkyawa a maimakon mummuna da suka yi.
قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Lalle sun tabar da kawukansu, abin da suke tsorota na ƙarya ya ɓace gaburansu.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Wallahi Ubangijinku shine sarkin da ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki guda 6, sannan ya daidaito akan al'arshinsa daidaito da ta kamace shi.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Yana lulluɓe dare da wuni, sai a ga wunin nan yana neman sa cikin sauri. Kuma shi ne sarkin da ya halitta muku rana da wata da taurari, dukkaninsu suna gudana ababen horewa da umarninsa da ƙudurarsa.
ألا له الخلق والأمر.
Am halitta baki ɗayanta da lamari baki ɗayansu duk na Ubangiji ne.
تبارك الله رب العالمين.
Ubangiji mahalicin talikai ya girmama.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية.
Ku kirawo Ubangijinku kuna masu asirtawa ko kuma kuna masu kaskantar da kawukanku.
إنه لا يحب المعتدين.
Wallahi Allah baya son masu shishigi.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا.
Kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa da shirka da sabon Allah bayan Ubangiji ya gyara ta, da aiko manzanni wanda suka gyara ta da wa'azinsu da kuma irshadinsu. Ku kira Ubangijin kuna masu tsoron hukubarsa, kuna masu kwaɗayin rahamarsa.
إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Wallahi rahama Allah makusanciya ce daga masu kyautatawa zuwa gare shi.
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته.
Shi ne sarkin da yake aiko iskoki suna masu yin albishir kafin saukar rahamarsa ta ruwan sama.
حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
Sai lokacin da ya zama wato muka nauyaye gizagizai da wannan ruwa, sai mu shayar da ku, mu zuba wannan ruwa a cikin ƙasa wadda take ta bushe, ba wani abin da yake na tsiri a cikinta. To sai mu saukar da wannan ruwa cikinta, sai mu dinga fitar da nau'i daban-daban na 'ya'yan itaciya daga wannan ruwa.
كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Ubangiji ya ce irin yadda kuka ga muke zubar da ruwa cikin ƙasa ya fitar da tsirrai daga cikinta, haka ba za mu fitar da ku daga cikin kaburburan ku idan lokacin ku yayi, don ku tsoraci Ubangiji.
نعم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه.
Ita ƙasa kyakkyawa, ƙasa mai ni'ima kenan, tana fitar da tsironta da izinin mahalicinta a cikin sauƙi.
والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Amma ku abin da ya zama wato turɓaya ya zama ta yi tauri, ta yi tsandauri, ba ta fidda iri sai da ƙyar. Haka zuciyar mumini kenan da zuciyar kafiri. Zuciyar mumini za ta zama ta yi laushi irin yadda ƙasa mai laushi ke karɓar ruwa ta fidda alkhairi. Ita ko zuciyar kafiri a bushe take, ba wani abin da ya shiga a cikin ta na alkhairi, sannan wani alkhairi ba zai fito daga cikinta ba sai da ƙyar.
كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Irin haka muke bayanin ayoyi ga mutane masu yin godiya ga Ubangiji.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wallahi mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya je musu, ya ce da su, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa ba Ubangiji ba.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma gare ku idan ba ku ba da gaskiya da ni ba.
قال الملأ من قومه إنا لنريك في ضلال مبين.
Manya-manyan mutanen su suka dinga cewa da shi su dai suna ganin sa a cikin bata mabayyani.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Ce ya ku mutane na, ku sani ba bata tare da ni. Ni na zo ne manzo ne, ban kasance ba sai manzo Daga Allah Ubangijin talikai zuwa gare ku.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Na zo muku ina isa muku da aiken nan na Ubangiji na, ina yin nasiha gare ku, ina sanashe ku yawancin abin da ba ku san shi ba.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Yanzu kuna mamaki dan wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku a bisa harshen wani mutum daga cikinku dan ya muku gargaɗi idan muku ba da gaskiya bai tsoratar da ku Ubangiji dan ku samu rahaman nan ta Ubangiji.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك.
To sai su ƙaryata shi, sai muka tserar da wanda suka ba da gaskiya da shi a cikin jirgi, su kuma muka halakar da su.
وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Muka nutsar da waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu da ruwan tufanu. Hakika su sun kasance mutane makafi ga barin gaskiya.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Aiko zuwa Adawa annabi Hudu dan uwansu a cikin kabila.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Yace ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa sai Ubangiji.
أفلا تتقون؟
Me yasa ba ku jin tsoron Ubangiji?
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنريك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Manya-manyan waɗanda suka kafirta daga cikin mutanensa suka dinga cewa su suna ganin sa a cikin rashin sani, kuma su suna zaton ma dai shi yana cikin marasa gaskiya a cikin da'awar annabta.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Yace ya ku mutane na, ku sani babu wuta tare da ni, ni ban kasance ba sai mutum ne manzo ne daga Allah Ubangijin talikai zuwa gare ku.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Ina iya muku da aiken nan na amanoni na Ubangiji na, ko ni mai nasiha ne mai amana a gare ku.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم.
Yanzu kuna mamaki dan wa'azi ya zo muku a bisa harshen wani mutum daga cikin ku dan ya gargaɗe ku ga barin kin ba da gaskiya da Ubangiji.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة.
Ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku masu mayewa a doron ƙasa bayan halakar da mutanen annabi Nuhu, sannan ya ƙara muku ƙarfi a cikin ƙasa.
فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Ku tuna ni'imomin da Allah ya gare ku don ku dinga samun rabautuwa da shi.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا.
Suka ce ya annabi Nuhu, yanzu ya zo musu ne don ya ja su zuwa bauta Allah shi kadai, sannan su bar bauta abin da iyayensu suke bautawa na gumaka.
فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Suka ce to shikenan, sun yarda ya kawo musu abin da yake musu alkawari da shi, ke ba su tsoro da shi na azaba, in ya zama daga masu gaskiya cikin maganarsa.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب.
Ya ce lallai fushi da azaba ya tabbata a gare ku daga Ubangijinku.
نعم. أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان.
Ce dan me za ku dinga jayayya da ni a cikin sunan wasu gumakan da kuke bauta musu da ku da iyayenku, ya zama ku kuka ambace su da wannan sunan? Allah bai saukar da wata hujja kan abota musu ba.
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ku sauraron azaba, ni ma ina cikin masu yin sauraron ta a tare da ku.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
To sai so kare shi, ba su ba da gaskiya da shi ba. Don haka sai muka aiko musu da iska mai ƙarfi, bakararar iska, muka tsirar da annabi Hudu da waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi na muminai da rahama da gare mu da kuma fifiko da gare mu. Sannan muka tumɓuke asalin waɗanda suka kafirce da ayoyinmu a tare da shi, ba su kasance masu imani da Allah ba.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Mun aiko annabi Salihu zuwa Samudawa dan uwansu a cikin kabila.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya je ya ce musu ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bautawa sai Ubangiji shi kadai.
قد جاءتكم بينة من ربكم.
Lallai bayani ya zo muku daga Ubangijinku a bisa gaskiya ta.
هذه ناقة الله لكم آية.
Wannan taguwa ce ta Allah, alama ce kan gaskiyar annabci na zuwa gare ku.
فذروها تأكل في أرض الله.
Ta ta dinga ci daga cikin ƙasar Ubangiji.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Kada ku yarda ku shafe ta da abin da yake mummuna, kamar sokewa ko kuma duka. In kun yi wannan, azaba mai raɗaɗi za ta shafe ku.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Ku tuna sanda Allah ya sanya ku masu mayewa a bayan ƙasa bayan mutanen Adawa, ya zaunar da ku a cikin ƙasa, kuka dinga riƙon wato birji na ƙasa, kuna manya-manyan gidaje daga cikin duwatsu ko birji, sannan kuna sassaƙa gidaje a duwatsu kuna yin gida da su.
فاذكروا آلاء الله.
Ku tuna ni'imomin da Allah ya gare ku.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Suna nan waɗannan gidaje, a idan mutum ya je akwai su a Madinatul Ula, wani gari ne a wato arewa da Madina. Aka tafiya, za a tafi a jirgin sama kimanin awa 2 a je a ga wannan mamakin. Idan aka je, wato dutse ne, za a ga dutse, gingimin dutse, amma za su dinga kwakule shi, suna sakatarsa, suna sakatarsa, suna sakatarsa. Haka za a shiga shi ɗakuna a ciki, ɗakin 'ya'yansu, ɗakin matansu, ɗakin ganawa, kuma a ciki har su yi kabarinsu ma in sun mutu ga inda za a binne su. To kuma har yanzu waɗannan gine-gine suna nan, girgizar ƙasa da wato yanayin zamani ba abin da ya canja su daga ciki.
نعم. فاذكروا آلاء الله.
Ku tuna ni'imomin da Allah ya yi gare ku, ku yi godiya gare su.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku yi barna a bayan ƙasa, kada ku yi barna.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه.
To sai manyan waɗanda suke girman kai daga mutanensa suke faɗa wa raunanan waɗanda suka ba da gaskiya daga cikinsu, suka ce lalle kun san dai Annabi Salihu manzo ne abin aikowa daga ubangijinsa ya zuwa gare ku.
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Suka ce eh, amma fa su mu masu gaskatawa ne da abin da Allah aiko da shi zuwa gare mu.
نعم. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Raunanan sun ce sun ba da gaskiya, su kuma manya-manyan suka ce su masu sun kafirce da abin da aka aiko shi da shi.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Dama haka al'adar gaskiya take. So da yawa za a ga idan aka zo da gaskiya, abin alkhairi, raunana sun fi saurin karɓa. Manya-manyan kafin su karɓa kuma sai an kai ruwa rana tukunna. To abin da yake faruwa kenan. Saboda haka su manyan ba su yadda ba, ƙananan kuma sun karɓa. Saboda haka taguwar da aka ba su ma da ita ce alamar annabcin, suka yi rawar kai, suka je suka sare ta, suka girman kai ga lamarin ubangijinsu. Suka ce da Annabi Salihu ya zo musu da abin da yake musu alkawari da shi na cewa idan sun sare wannan taguwa za a yi musu azaba, to ga sun sare din. Ya zo musu da abin da yake musu alkawari da shi na azaba in ya kasance daga masu gaskiya cikin cewa shi manzon Allah ne.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Sai girgizar ƙasa ta kama su, suka waye gari suna mace akan gwiwoyinsu.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم.
Sai ya bijire gabaransu, ya ce da su, ya ku mutane na, na isa muku ɗakin Ubangiji na, na yi nasiha gare ku.
ولكن لا تحبون الناصحين.
Sai dai na ga cewa ku ba ku san masu yin nasiha gare ku.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة.
Ambaci labarin Annabi Ludu sanda yake cewa da mutanensa, dan me kuke zuwa da wannan mummunan aikin neman maza?
ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Wannan mugun aiki da kuke yi, ku sani fa wani daga cikin talikai bai riga ya ku da ita ba, wala cikin mutane wala cikin aljannu, ba a fara ganin wannan aiki ba sai a gurin mutanen Annabi Ludu.
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء.
Lalle ku kuna zo wa mazaje da sha'awa ba mata ba.
بل أنتم قوم مسرفون.
Bar dai ku mutane ne mabannata cikin aikin ku.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم.
Mutanensa ba su ce komai ba, sai suka ce kawai ku kore shi, ku fidda shi daga cikin wannan alƙarya ta ku.
إنهم أناس يتطهرون.
Domin shi Annabi Lutu da shi da mutanensa mutane ne su wanda suna tsarkaka ga barin neman maza.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Sai muka tserar da Annabi Lutu da shi da wato da shi da wanda suka ba da gaskiya da shi, sai dai matarsa wadda ta kasance abar bari a cikin azabar Ubangiji dan ba ta ba da gaskiya da shi ba.
وأمطرنا عليهم مطرا.
Muka yi ruwan duwatsu suka halakar da su, suka yi ragarga da su.
فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Ka duba ka gani ya ƙarshen mabannata ya kasance.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Aiko Annabi Shu'aibu zuwa mutanen Madiyanu, dan uwansu a cikin kabila.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya je ya ce musu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, Ba ku da wani abin bautawa sai Ubangiji.
قد جاءتكم بينة من ربكم.
Wallahi mu'jiza ta zo muku daga Ubangijinku mai tabbatar da gaskiya ta kan annabci na gare ku.
فأوفوا الكيل والميزان.
Cika mudu da ma'auni.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Kada ku dinga tauye mutane abincinsu.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Kada ku dinga ɓanna a bayan ƙasa bayan kyautata ta da gyaranta da Allah ya yi ta gare ku.
ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Yin wannan shi ya fi alkhairi gare ku idan kun kasance muminai.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا.
Kada ku dinga zama a hanyoyi, kuna tare hanyoyi, kuna firgita mutane, kuna yin fashi, kuna ƙwace kayan mutane, kuna tare mutane ga barin addinin Ubangiji, kuna tare waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kuna musu narko da kisa. Kuna neman tafarki a karkace.
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم.
Ku tuna sanda kuna 'yan kaɗan, Allah ya yawaita ku.
وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Ku duba ku gani ya ƙarshen maɓannata ya kasance.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا.
Allah yana cewa su duba su gani ya ƙarshen maɓannata ya kasance. Wato ma'ana duk al'ummar da Allah ya aiko musu manzo, ya zo musu ya kira su zuwa Allah, in sun ƙi ba da gaskiya da shi, Allah kashe su yake. Allah bai taɓa ƙyale wasu wanda aka zo da shiriya suka ƙi karɓa, Allah kuma ya ƙyale su ba. To su ma su duba su gani, in ba su ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Allah yana cewa ba zai bar su ba. In kuma ya kasance akwai wasu jama'a daga cikin ku wanda sun ba da gaskiya da abin da aka aiko ni da shi, wasu kuma ba su ba da gaskiya ba, to masu ba da gaskiyan nan su haƙuri su jure har dai Allah ya hukunci tsakaninmu da halakar da wato mai ƙin ba da gaskiyar da kuma tsirar da wanda ya ba da gaskiya da annabin.
وهو خير الحاكمين.
Allah ne fiyayyen masu iya hukunci. Da goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
صل على سيدنا محمد.
Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah ya taimaki masa da bayansa. Allah ya tsaya magabatansa. Allahumma ya Allah ya wahid ya ahad ya mujib ya jawad. Infahna bi nafkhati khairin minka tughnina biha amman siwaka. Innaka ala kulli shay'in qadir.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Ma'abota bukatu Allah ka biya bukatunsu. Wanda suke mana wasiya, maza da mata, yara da manya, Allah ka biya bukatunsu. Kuma Allah ka biya namu bukatun. Ƙasar mu Allah ya zauna da mu lafiya. Al'amura da muke fama da su na rashin aminci, Allah ka yaye mana su. Ya kwantar da hankalinmu, ya wadata arzikinmu, ya yaye mana dukkanin damuwa a wannan ƙasa. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu shaida wa Allah bukatun mu keɓantattu. Mana Allah ka amsa mana. Baka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Akwai wannan gidan talabijin na Gaskiya TV wanda suna cikin satellite, kuma gashi sun fara sa waɗannan shirye-shiryen shirin karatu. A yanzu haka ƙarfe 8 ana gani daga Ghana, kuma a Najeriya kamar ƙarfe 9 kenan. Saboda iyali wanda sai a gida ba samu damar zuwa ba, za su iya gani a kullum suna sakawa tun da aka fara karatu. Allah ya saka musu alkhairi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
سر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا.
Manya-manyan waɗanda suka yi girman kai daga mutanensa Annabi Shu'aibu, suka yi girman kai gabarin imani, suka dinga cewa wallahi za su fidda Annabi Shu'aibu da shi da wanda suka ba da gaskiya da Allah tare da shi daga garinsu, ko su zamo a cikin tafarkinsu na kafirci na wata gumaka.
قال أولو كنا كارهين.
Annabi Shu'aibu ya ce yanzu ma zamo cikin tafarkin ku na wata wani Allah ko da ba ma so.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجينا الله منها.
Ya ce wallahi mun gaji ƙarya zuwa ga Ubangiji bayan Allah ya tserar da mu daga cikin wannan abu naku na bauta wani Allah. In muka daka taku, to mun kuma mun kaji ƙarya kenan ga Allah.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Ba zai yi gare mu zamo cikin wannan tafarki mu koma zuwa cikinsa ba, sai dai idan Allah Ubangijin, idan madaukakin mu Allah mahalicin mu in ya so haka daga gare mu.
وسع ربنا كل شيء علما.
Ubangijin mu da ilimin sa ya wadaci komai.
على الله توكلنا.
Mu dai mun dogara ga Ubangijin mu.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق.
Ya Ubangiji, ka yi hukunci tsakaninmu da tsakanin mutanenmu da gaskiya.
وأنت خير الفاتحين.
Allah kai ne fiyayyen masu iya hukunci.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Manya-manyan kafiran da suke tare da Annabi Shu'aibu suka dinga cewa da junansu, wallahi idan kun dakata Annabi Shu'aibu, hakika kun kasance ku ne tababbu.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Sai girgizar ƙasa ta kama su, suka waye gari suna mace akan goyonsu a cikin safiya.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu kai ka ce ba su taɓa zama a cikin doron ƙasa ba. Masu ƙaryata Annabi Shu'aibu suka kasance su ne taɓaɓɓu.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
To sai ya ba da baya ga baransu, ya ce da su, ya ku mutane na, lalle na isar da aikin nan na Ubangiji na zuwa gare ku, kuma na yi nasiha gare ku, amma ba ku ba da gaskiya ba. Yaya zan yi baƙin ciki bisa mutane kafirai idan Allah ya halakar da su?
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Ba mu aiko cikin wasu mutanen alƙaryatai ba, ba mu aiko musu wani manzo zuwa gare su bai zama sun ƙaryata shi, face sai mun kama su da tsananin talauci da tsananin rashin lafiya don su kaskantar da kansu ga Allah su ba da gaskiya.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Sannan sai mu musanya a gurbin nan na azabar da muke musu da tsananin rashin lafiyar da tsananin talaucin, sai kuma mu kawo musu sauƙi da wadata. Sai idan sun ga wannan, maimakon su ba da gaskiya, sai su dinga cewa to ashe ma abin da ya faru a bayan al'adar zamani ce, iyayensu ma tsananin rashin lafiya da kuma tsananin talauci ya shafe su, amma kuma suka warware daga baya. Saboda haka wannan bata zama wa'azi a tare da su ba. To da suke wannan, Allah ya ce sai mu kama su barabe, muka danƙe su da azaba sanda ba sa tunanin zuwanta.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Da dai mutanen alƙaryatu sun ba da gaskiya da manzanninsu, sun tsoraci kafirci da Allah, da mun buɗe musu albarkatan Allah da ke cikin sama, ruwan sama da albarka, da kuma tsirrai daga cikin ƙasa.
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Sai dai sun ƙaryata ne da manzanninsu, don haka sai muka danƙe su da azaba saboda abin da suke fasikanci da shi.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون.
Yanzu mutanen alƙaryatu masu ƙaryata manzanninsu sun amince azabin mu ta zo musu a cikin dare suna cikin bacci suna rafkane?
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون.
Ko kuma abota alƙaryatai sun amince azaban mu ta zo musu a cikin rana a halin suna cikin wasanninsu?
أفأمنوا مكر الله؟
Shin mutane sun amince da makircin Allah? Ubangiji, ba mu amince ba.
فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
To ai babu wanda ke amincewa da makircin Allah sai mutane taɓaɓɓu.
أولم يأن للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء لأصبناهم بذنوبهم.
Shin waɗanda suke gadon ƙasa da zama a cikinta ba su gane ba ne cewa idan da mun ga dama sai mu kama su da zunuban nan nasu mu halakar da su?
ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Mu dinga ɗaurewa cikin zukatansu, su ba za su iya jin wa'azi jin karɓa ba.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها.
Waɗancanan ka dai alƙaryatai muna labarta maka daga labaransu, ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل.
Wallahi manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, amma ba su ba da gaskiya da su ba sanda suka nuna musu mu'jizozin, saboda ƙaryatawar da suka yi.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Irin haka ne Allah ke ɗaurewa cikin zukatan kafirai.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد.
Ba mu sami cika alkawari ba ga yawanci daga mutane.
وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Lallai mun samu yawancin su ma dai masu kafircewa ne ga Ubangiji.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها.
Sannan bayan ƙaryata wasu manzanni sai muka aiko Annabi Musa da Annabi Harunu zuwa Fir'auna da shi da mutanensa, muka aiko su da ayoyinmu guda tara, amma sai mutanen Fir'auna suka ƙaryata da su, ba su ba da gaskiya da su ba.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Ka duba ka gani ya ƙarshen maɓannata ya kasance.
قال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Annabi Musa ya je wa Fir'auna ya ce da shi, ya Fir'aunu, hakika ni manzon Allah ne ubangijin talikai zuwa gare ka, amma sai ya ƙaryata shi.
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق.
Annabi Musa ya ce da shi, lalle ya tabbata gare ni, ya dace da ni, ba zan gaya wa Allah komai ba sai gaskiya.
قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Lalle na zo muku da hujja bayyananniya daga Ubangijinku mai tabbatar da gaskiyata, ina so ka bani Banu Isra'ila in tafi da su zuwa ƙasar Sham, ka daina bautar da su.
نعم. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Sai Fir'auni ce da shi, in ka kasance ka zo da aya, to a bisa da'awarka za ta tabbatar da gaskiyarka, kawo ta mu gani in ka kasance daga masu gaskiya cikinta.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Annabi Musa sai ya jefar da sandansa a gaban Fir'aunu, sai ga wato sandan nan ya zama ƙaton gamsheƙa, wato ƙaton maciji yana walƙawa gaban Fir'aunu.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Annabi Musa ya sanya hannunsa a cikin aljihunsa ya fito da shi, sai gashi ya fito fari fat ga masu duba zuwa gare ta.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
Manya-manyan mutanen Fir'aunu suka ce, lalle wannan Annabi Musa nan gwani ne a cikin sanin ilimin tsafi.
يريد أن يخرجكم من أرضكم.
Kuma abin da yake nufi, so yake fidda ku daga cikin ƙasar ku ta Misira da wannan tsafin nasa.
فماذا تأمرون؟
Saboda haka me za ku bani shawara a kai?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Suka ce to shawarar su shine Fir'auni ya dakatar da Annabi Musa, ya aika wanda za su dinga bin birane birane suna tara masa wanda za su zo su gwada Annabi Musa tsafi irin nasu.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Su je su zo maka da dukkanin matsafi gwani a ilimin tsafi.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Matsafan nan suka zo wa Fir'aunu suka ce da shi, ya Fir'aunu, shin muna da lada in mun kasance mu muka yi nasara kan Annabi Musa?
قال نعم.
Sai ce lallai kuna da lada.
وإنكم لمن المقربين.
Bayan nan kuma hakika ku za ku zamo daga ababen kusantawa a cikin majalisina.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Sai suka ce, ya Annabi Musa, ko dai ka fara jefa sandanka ko kuma mu zama mu za mu fara jefawa.
قال ألقوا.
Annabi Musa ya ce, to ku fara jefa naku ɗin.
فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم.
Wannan abin da wato matsafa suka yi, tun a wannan lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe su da shiriya saboda wannan ladabin da suka yi. Allah subhanahu wa ta'ala yana girmama A girmama ma'abuta daraja, ma'abuta girma a gare shi. Da aka zo aka ce za a yi wannan wato ƙure tsakanin mutanen Fir'auna, shi mutanen Fir'auna matsafa da Annabi Musa, da suka haɗu, to sai suka yi wani tunani, suka ce to mu fara ba shi dama, mu ce ko shi ya fara ko mu fara. To wannan ladabin da suka yi wa Annabi Musa, Allah sai ya ga kyansa. Saboda haka tun daga sannan Allah sai ya ce to ni ku zan shirye ku, tunda kun girmama annabi na, ni kuma zan martaba ku da ba ku imani na. To saboda haka tun daga sannan Allah sai fara jefa musu san karɓar gaskiyar a zuciyarsu. Ya zama a ƙarshe sun ba da gaskiya da Ubangiji ɗin.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك.
Muka yi wahayi zuwa Annabi Musa, muka ce masa jefar da sandanka.
فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Sai ga sandan nan na Annabi Musa yana caccafke abin da matsafa suka jefa na tsafi a gaban Fir'aunu.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
A nan gaskiya ta tabbata, abin da matsafa suke aikatawa ya lalace.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Sai aka rinjaye mutanen Fir'auna a nan, suka juya suna kaskantattu.
وألقي السحرة ساجدين.
Sai aka kifar da matsafan nan gaba ɗaya, sannan masu yin sujada ga Ubangiji.
قالوا آمنا برب العالمين.
Allah ya kimsa musu san shiriyar, suka ce dukkanin mun ba da gaskiya da Allah Ubangijin talikai.
رب موسى وهارون.
Mun ba da gaskiya da mahalicin Annabi Musa da mahalicin Annabi Haruna.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم؟
Fir'auna ya ce yanzu ba da gaskiya za ku yi da Annabi Musa? Ba za ku jira sai na ce ku ba da gaskiya ba tukunna?
إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها.
To dama hakika wannan wani makirci ne wanda kuka kulla shi a cikin ƙasar Misra don ku fidda mutanenta daga cikinta.
فسوف تعلمون.
Sannan za ku san me zai same ku daga gare ni.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Ya ce lallai sai ya yanyanke kafafuwansa da hannayensa ababen sassaɓawa, wanda aka yanke masa kafar dama a haɗa da hannun hagu, wanda aka yanke hagu a haɗa kuma da kafar dama, sannan kuma a ƙarshe ma wato ya tsire su baki ɗaya.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Suka ce lallai mu masu komawa ne zuwa Ubangijinmu.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Ba komai kake ki da gare mu ba sai da mu ba da gaskiya da ayoyin Ubangijinmu sanda suka zo mana.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Suka ce Ubangijinmu, muna roƙon ka kwarara mana haƙuri sanda Fir'aunu zai mana wannan yanke kafa da hannun, to kada wannan zafin yankan ya sa mu ƙi ba da gaskiya da Annabi Musa. Ka sa mana juriya, sannan ka karɓi mu muna masu imani da Ubangiji. Wannan shi ake ce masa wato inayatullahi. Ita inaya ta Ubangiji idan ta lulluɓe mutum, to duk wani abun barazana, abin da yake abun tsoro, Allah sai ya mutar da shi. Wa idal inayatu lahazatka uyunuha nam fal makhawif kulluhunna amanu. Idan kiyayewa Allah ta hararo ka, to kwanta kai baccin ka lafiya kalau, duk wani abun tsoro Allah zai baka amana daga gare shi. Yanzu yanzu nan sun zo suna daga kai suna cewa su ne masu gwaninta tsafi, su ne masu kaza, su ne masu kaza, amma cikin kiftawar ido an zuba musu wani irin zafin imani wanda ya shekara da shekaru a imanin ma bai samu irinsa ba.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
Manya-manyan mutanen Fir'auna suka dinga cewa yanzu haka za ku ƙyale Annabi Musa nan shi da mutanensa, wato shi kenan su dinga ɓanna a bayan ƙasa, kuma a ƙarshe su sa a barka kai Fir'auna da kai sai gumakanka, kowa ya koma bauta Allah, a daina bauta maka da kai da gumakan naka.
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم.
Ya ce to da sannu za su kashe mazajen duk da za a haifa a cikin wannan gari na Misira, sannan za su ƙyale matayen nasu.
وإنا فوقهم قاهرون.
Suka ce lallai su masu ƙarfin iko ne a saman su.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Annabi Musa ya ce da mutanensa ku nemi taimako da Allah, sannan ku juriya kan cutar da Fir'auna zai yi gare ku.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده.
Ita dai ƙasa ta Allah ce, yana gada ta ga wanda ya so daga cikin bayinsa.
والعاقبة للمتقين.
Kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga ma'abota tsoron Ubangiji.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Suka ce an dinga cutar da mu tun kafin ka zo mana, haka ma bayan zuwanka zuwa gare mu.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Annabi Musa ya ce ya kusa Ubangiji ya halakar da abokin gabanku, sannan ya halifantar da ku a doron ƙasar Misira, kuma ya ga ku kuma ya za ku yi, za ku yi ta Fir'aunin ko ku za ku yi abin da yake so.
نعم، ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Wallahi mun riƙi mutanen Fir'aunu da sanya musu abin da yake na fari da tauyewa cikin 'ya'yan itaciya dan su kaskantar da kansu ga Allah su ba da gaskiya.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه.
Idan kyakkyawa ya same su, kamar misalin wadata da samun lafiya, sai su dinga cewa dama sun cancanci wannan, ba za su gode wa Allah kansa ba.
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Amma idan mummuna ya same su, misalin kamar fari ko bala'i, sai su dinga shu'umi suna cewa Annabi Musa ne da shi da mutanensa muminai suka jawo musu.
ألا إنما طائرهم عند الله.
Na'am, lalle wannan shu'umi nasu ya tabbata nan ga Ubangiji.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancinsu ba sa sanin menene zai same su daga Ubangiji.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها.
Suka ce duk sanda Annabi Musa zai zo musu da wata aya ko wata mu'jiza wadda zai ɗauki hankalinsu da ita,
فما نحن لك بمؤمنين.
Suka ce su ba za su ba da gaskiya da shi ba.
فأرسلنا نعم.
Tun da suka yi masa haka kuwa, duk annabi dama yana lallabawa. Yana lallabawa idan yana kyakkyawan zaton za a ba da gaskiya da shi, amma fa ana cewa za a ba da gaskiya ba, shi ma sai ya kulle ƙofa. Saboda haka sai ya ce to tun da haka ne, sai to Allah ka halakar da su.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
To sai Allah ya ce sai muka aiko musu da ruwan dufanu, wato ruwa ne wanda ya zama yana idan mutum ya tsaya zai kama ƙaurinsa, in ya zauna kuma zai zo maƙogwaransa. Saboda haka babu kwanciya, ba su da ikon da za su bacci a gidajensu. Aka kawo musu fari, sannan farin nan kuma suka dinga cinye abin da suka saka suka a cikin gonakinsu. Aka kawo kwarkwata ta dinga bin abin da farin suka rage na daga ragowar abin amfanin gona, ta cinye ta daga-daga da ita. Sannan aka kawo musu kwaɗi, mutum zai ci abinci ko zai sha ruwa sai kwaɗo tsalle sai faɗa ciki, shi kuma kwaɗo masa ake, mutum ba zai iya shan abin da kwaɗo ya faɗa ciki ba. Aka kawo musu kuma jini bayan wannan, in sun zo cin abinci sai su ga jini ya tsatsafo daga ciki, ko abin sha sai a ga jini a ciki sai a kasa sha. Saboda haka yunwa da kishirwa ta tasan mahalakar da su. Ayoyi ne har guda tara a jere a jere a jere Allah ya dinga ba su, amma suka yi girman kai gaban imani da Ubangiji, suka zama mutane ɓannata.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Lokacin da azaba ta sauka a gare su sai su dinga cewa ya Musa, ka roƙa mana Ubangijinka da abin da ya saba maka, ya saba maka, in dai ka roƙa to yana yayewa. Muna so ka roƙa ya yaye mana wannan halin da muke ciki. In ka roƙe shi yaye mana, wallahi za mu ba da gaskiya da kai, za mu baka banu Isra'ila kuma ka je da su zuwa ƙasar Sham ɗin da kake so.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
To sai lokacin da muka yaye musu wannan azaba zuwa ajali da za su iya kai, sai gashi kuma suna warwarewa daga alƙawarinsu na imani da Allah.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Sai muka danƙe su da azaba, muka halakar da su a cikin wannan kogi na Maliya saboda ƙarta wasu ga ayoyinmu, sun kasance marafkana gaburanta, ba sa tunani cikinta.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Muka gadawa waɗanda suke raunana a cikin ƙasar Misir, su ne banu Isra'ila, da suna bautar da su, sai muka gada musu mahudar rana da mafaɗarta, ƙasar da muke albarka gare ta da ruwa da kuma bishiyoyi masu kyau, shine ƙasar Misira ko ƙasar Sham.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل.
Kalmar nan ta Ubangijinka kyakkyawa ta cika a bisa banu Isra'ila, shine abin da Allah ya musu alƙawari, wa nuridu an namun alal ladina istud'ifu fil ardi, zuwa ƙarshen aya. Abin da aka musu alƙawarin aka cika musu shi.
بما صبروا.
Saboda juriyarsu a bisa bautar Ubangiji da kuma imani da Annabi Musa.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه.
Muka rusa duk abin da Fir'aunu da mutanensu ke ɗaukakawa na gine-ginensu da kuma kayan imominsu.
وما كانوا يعرشون.
Da abin da suke ɗaukakawa na gine-ginensu.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Sai muka ƙetare banu Isra'ila da wannan kogi nasu, suka wuce ta gaban waɗansu mutane da suke masu dukufa akan bautar wasu gumakan da suka ƙera su a gare su.
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما كما لهم آلهة.
Sai suka ce suna roƙon Annabi Musa ya sanya musu ababen bauta na gumaka kamar da su mutanen da suke da gumakan da suke bautawa.
قال إنكم قوم تجهلون.
Annabi Musa ya ce lallai ku mutane ne ku da kuke jahiltar ƙarshen lamarin ku.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه.
Ce wallahi waɗannan mutane masu bautar gumaka, abin da suke cikin sama abin rusawa ne.
وباطل ما كانوا يعملون.
Abin da suke aikatawa ɓatacce ne.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Annabi Musa ya ce da su, yanzu wani Allah kuke so ɗaukar muku ya zama shine abin bauta gare ku bayan Allah ne fifita ku akan alam ɗin zamanin ku?
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
Ka ambata sanda muka tsere da ku daga mutanen Fir'aunu, suna ɗanɗana muku mummunan nan na azaba.
يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Suna kashe 'ya'yanku maza, suna barin matayenku.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda akwai bala'i mai girma cikin wannan daga Ubangijinku, bala'i mai girma.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة.
To sai muka alkawarta wa Annabi Musa kwanaki guda 30 da cewa za mu zance da shi in kwana 30 ya cika. To kuma a cikin kwana 30 ɗin nan, lokacin da wato lokacin ya zai je ya karɓi wannan saƙo na Ubangiji ya kawo musu, to sai ya ce to kuma ya yi azumin kwana 30, bakinsa yana bashi, don haka bara ya aswaki don ya zance da Allah bakinsa yana ƙanshi. To wannan wato aswakin da ya yi, sai Allah ya ga cewa ba haka yake so ya zance da shi ba, wannan bashin bakin nasa da shi Allah yake so ya magana da shi. Khalufu fami sa'imi shine wannan bashin bakin mai azumin, Allah yana son sa, ya fi almiski. Shine manzo Allah yake cewa wannan warin na bakin mai azumi ya fi daɗi gurin Allah daga ƙanshin almiski. To sai aka ce ya ƙara azumin kwana 10, bakin nasa ya ƙara wannan bashin, da shi Allah zai magana da shi.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Annabi Musa ya ce da ɗan uwansa Annabi Harunu, ka zamo kai ne halifa ta cikin mutane na, ka dinga gyara cikin lamarinsu, kada ka dakata maɓannata daga cikinsu.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Lokacin da Annabi Musa ya zo zance da Ubangijinsa, Allah ya zance da shi, ya ji wannan zancen Ubangiji ba da wata wasiɗa ba, ya ji zancen na ta kowace jiha, daga gabas, daga yamma, daga kudu, daga arewa, daga sama da ƙasa. Haka zancen ya dinga huda shi yana shiga sa, ba farko ba ƙarshe. To yana jin daɗin wannan zance. Al'adar ɗan adam, wato da ya ji sautin da ya ƙayatar da shi, me kuma yake so? Sai ya ga mai sautin. Me yasa talabijin ta fi cinye zukatan mutane, musamman matasa? Saboda ganin hoto da ake. Rediyo, idan ka ajiye wa mutane da matasan da ba matasan ba ma, ka ajiye musu rediyo, talabijin, sai su kwashe talabijin su baka da rediyon ka. Saboda ai ta talabijin za a ji sauti kuma za a ga mai wannan sautin. Ta ku rediyo sautin kawai za a ji. To Annabi Musa irin yadda musamman kuma sautin da ake so, ya ji wannan wato sauti na Ubangiji subhanahu wataala, daɗin ya ɗuma shi, sai ga ba abin da yake so, ina ma kuma Allah ya ɗauke hijabi ya gan shi.
نعم. قال لن تريني.
Allah ya ce ba za ka iya gani na ba, dan ban shirya maka wannan ba.
الله أكبر. ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تريني.
Aka ce masa amma ga dutsen Ɗuru nan, wanda dutsen Ɗuru ya fi ka ƙarfi, dutse ya fi ɗan adam ƙarfi. Ka je ka duba, zan saki wani abu kaɗan na haske na zuwa gare shi, in ya zauna lafiya ƙalau to za ka iya gani na.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Lokacin da aka saki wani abu na hasken Ubangiji subhanahu wataala, gwargwadon wato rabin ƙaramin gaba ta ƙaramin ɗan yatsa, kamar haka kenan, wannan shine ƙaramin ɗan yatsa, to rabin wannan shi aka sakarwa dutsen Ɗurin, yana shiga jikinsa sai ya bindiga. Annabi Musa yana ganin wannan sai ya faɗa sume.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Lokacin da ya farka daga wannan fusga da aka yi masa, ya ce Ubangiji na tsarki ya tabbatar maka, na tuba Ubangiji, na nemi abin da baka min izini a gare shi ba, kuma na tabbata maka cewa ni ne farkon muminai a cikin zamani na.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي.
Allah ya ce ya Musa, hakika na zaɓe ka, na zaɓe ka akan alam ɗin zamaninka baki ɗaya Na baka risala ta, na kuma baka jin zance na.
فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
To sai ka riƙe abin da na baka da ƙarfi, ka zama daga masu godiya gare shi.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء.
Allah, muna roƙon idan ka yi mana baiwar shiga aljanna, to kuma ka yi mana baiwar ganin Ubangiji a cikin aljannar. Ubangiji, idan mun roƙe ka cewa muna so mu ganka aljanna, kar ka ba mu amsa da lantara. Fa idza sa'altuka an araka haqiqatan faj'al fasma wala taj'al jawabi lantara. Allah ka samu daga cikin wanda za mu ga zatinka a cikin aljanna tare da manzanka sallallahu alaihi wasallam.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء.
Muka rubuta masa a cikin wannan Attaura da muka bashi, wannan allo wanda akwai Attaura a ciki, akwai komai da ake buƙata na lamarin addini a ciki, da wa'azi da bayanin dukkanin abin da ake buƙata a gare shi.
فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
Muka ce ka riƙe wannan abin da muka baka da ƙarfi da kulawa, ka umarci mutanenka su yi riko da kyakkyawan abin da ke cikinta. Nan ahsanun nan da Allah ya faɗa, ba da wannan lafazin ake fasara shi ba. Ya'khudhu bi ahsaniha, kar ka ce su riko da mafi kyanta, mafi kyau. Duk abin da yake cikin Alƙur'ani kyakkyawa ne, ba wani wanda yake yafi wani kyau a ciki, duk kyakkyawa ne. Saboda haka ahsanun nan ma'anarsa hasan, ku riƙe abin da yake kyakkyawa daga ciki. Kowanne ma mafi kyan ne.
سأريكم دار الفاسقين.
Sannan zan nuna muku gidan fasikai.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Da sannan zan kawar da ayoyi na gabarin waɗanda suke girman kai a bayan ƙasa ba da haƙƙi ba.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Inda za su ga kowace aya ma ba za su iya ba da gaskiya da ita ba.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
In ko sun ga tafarkin bata, wato ba za tafarkin shiriya, ba za su riƙe su tafarkin ɗauka ba.
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Idan sun ga tafarki na bata, sai su riƙe su tafarki abin riƙo zuwa gare su.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Wannan ya tabbata gare su dan sun karyata da ayoyinmu, sun kasance marafkana gaburanta.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم.
Wanda suka karyata da ayoyinmu da gamuwa da mu a ranar lahira, aikinsu ya lalace.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ba a saka musu da komai sai da abin da suke aikatawa.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار.
Da sanda Allah subhanahu wataala ya faɗi wata aya akan wani annabi, wanda wannan aya idan ta zama daraja ce da girma akan wannan annabin, to insha Allahu sai ka samu irinta wadda kuma Allah ya ninninka girmanta da martabata ya miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yanzu idan aka duba wannan abin da ya faru, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zama shi ne kamar wato shi ɗalibu ne shi.
Ɗalibu.
Ɗalibu ne. Ya nemi ganin Allah subhanahu wata'ala. To da ya nemi ganin Ubangiji din, da ya nemi ganin Allah subhanahu wata'ala, aka ce to ba zai ga Ubangiji ba, amma zai ji zancensa. Zancen ya ji. Yawwa. Da sai na Musa ya nemi ya ga Ubangiji, bai samu ganinsa ba, amma ya samu jin zancensa. To shi ɗalibin neman ya ga Allah ɗin ya yi. Shi kuma zan Allah matsalobu ne. Shi abin nema ne. Saboda haka lokacin da yake neman jin zancen Allah, sai aka ce to ya zo ji zancen Ubangiji ɗin. Amma a inda ma zai ji zancen, sai da aka nuna masa gurin ma guri ne mai tsarki, ya cire takalminsa.
Haka ne.
Kafin ya zo gurin, sai da aka ce da shi ikhla'na alaika. Shi kuwa maɗulubu wanda neman sa ake da ya zo ya ga Allah ɗin, shi gaito shi aka ma aka zo ka ga Ubangiji ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma da ya zo ganin Allah ɗin a gurin da yake ya fi inda Annabi Musa ya zancen Allah daraja. Shi Annabi Musa a Misira ne, cikin wato Ɗuri Sina. A nan ne aka ce cire takalminsa.
Haka ne.
Shi ɗalibu kenan. Shi kuma ɗulubu aka ce taho. Aka kira shi can saman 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 samman.
Tabarakallah.
Ya je inda al'arshin ma yake wuce al'arshin, aka ce kuma taho da takalminka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka cire takalmi. Zo da takalminka, ka zo ka ji zancen na kuma ka ganni.
Ya Allah.
Shi maɗulubu ne shi. Shi kuma Annabi Musa ɗalibu ne shi. To in ka gwada a nan, za ka ga bambancin a fili. Sallallahu alaihi wasallam.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار.
Sai mutanen Annabi Musa sai suka riƙi wato wani kayan ado na daga kayan adon Fir'auna, suka samu ɗan maraƙi suka ƙera shi wanda yake gunji wanda suke bautarsa.
ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Allah ya ce ba su gani ba ne cewa ɗan maraƙin nan da suke bauta masa baya zance da su, baya shirye da su zuwa wani tafarki na tsira.
اتخذوه وكانوا ظالمين.
Amma tare da haka suka ɗauke shi abin bauta, suka zama azzalumai.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Kuma cikon nukudar wancan bayanin da na yi, shi ɗalibu da aka nuna masa wani abu na hasken Allah sai ya faɗa sume.
Allah ga ta.
Shi kuma maɗalubu da aka yaye masa hijabi ya ga Ubangiji ɗin, amma ko ciwon kai bai ba.
Allahu akbar.
Wannan ya faɗa sume saboda ganin ɗan wani abu na hasken Ubangiji, shi ɗalibu. Shi kuma maɗalubu kuma ya ga Ubangijin, amma ko ciwon kai bai ba.
Allah.
Daram, ba abin da ya same shi. To bambancin kullum a bayanai.
Ba shakka. Ba shakka.
Sallallahu alaihi wasallam.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Lokacin da aka jefar da wannan wato ɗan maraƙi a cikin hannunsu, suke nadama kan bautarsa, so ga cewa sun ɓace ga wannan tafarkin gaskiya bayan da wannan ta Annabi Musa, sai suka ce wallahi idan Ubangijinmu bai shirye mu ba, bai gafara gare mu ba, za mu zama daga cikin tababbu.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
Lokacin da Annabi Musa ya dawo zuwa mutanensa, ya same su wato suna bautar ɗan maraƙi, sai ya dawo a fusace, yana mai damuwa na abin da ya ga sun yi bayan ya tafi ya ba su, kuma ya zama suna bautar ɗan maraƙi. Sai ya ce tir da irin halifancin da kai mun ɗan uwana Annabi Musa a cikin mutane na. Ya za ka bar su su dinga bautar wani Allah bayan na baka amana su?
أعجلتم أمر ربكم.
Yanzu kuna garajen lamarin Ubangijinku ne, kun ci da zuci, ba za ku rinka muku abin da zan kawo muku na shiriya ba, ko ka fara bautar ɗan maraƙi.
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
To sai ya jefar da waɗannan allunan da ya ɗauko wanda akwai Attaura a cikin, saboda fushi sai ya jefar da su. Suka yi kwala-kwala, ya kuma kamo kan ɗan uwansa Annabi Harunu, ya kama hannunsa na dama, wato ya kama gashinsa da hannunsa na dama, gashin kansa, hannunsa na hagu ya kama gemunsa yana girgizawa, yana jansa, ina so ya ka.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني.
Ya ce ya ɗan uwana, kada ga laifina. Mutanen da ka bani amana su, na iyayi na akan kada su yi wannan abin. Na yi ƙoƙarin hana su amma ba su hannu ba, sun ma kusa su kashe ni.
فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Don haka kada ka sa abokan gaba su yi mana dariya gangan ku. Kar ka tara ni da mutane masu laifi a cikin kamawa da laifi.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك.
Annabi Musa ya ce Allah kai gafara gare ni, kai gafara gare ni abin da na aikata wa dan uwana, sannan ka shigar da mu cikin rahaman nan taka.
وأنت أرحم الراحمين.
Ubangiji kai ne mafi rahama ga masu yin rahama, ga masu jinkan bayinka.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا.
Wallahi waɗanda suka mai da ɗan maraƙi abin bauta, da sannu fushi zai same su na Ubangiji da kuma kaskanci a cikin rayuwar duniya.
وكذلك نجزي المفترين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa masu ƙagawa Allah ƙarya.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا.
Waɗannan da suka aikata aiki mummuna sannan suka tuba bayan haka, sannan suka ba da gaskiya da Ubangiji.
إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Wallahi Ubangijinka mai gafara ne mai rahama gare su bayan tubansu zuwa gare shi.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Lokacin da wannan fushi ya kawo ga Annabi Musa, sai ya kamo waɗannan alluna nasa, wanda a cikinsu akwai abin da aka rubuta masa na daga shiriya da aka ce da shi kawo mutanen nan nasa. Akwai shiriya da rahama ga mutane wanda suke tsoron Ubangijinsu.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا.
Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 daga cikin mutanensa dan zuwa jannatin Ubangiji.
فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي.
Lokacin da girgizar ƙasa ta kama su, sai ya ce Ubangiji, da ka ga dama da sai ka halakar da ni da su baki ɗaya Tun kafin wannan rana.
أتهلكنا بما فعل السفهاء منا.
Ya Ubangiji mu, kar ka halakar da mu saboda abin da wawaye suka aikata daga cikin mu.
إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء.
Wannan bai kasance ba sai jarraba ka ce da kake halakar da wanda kaga dama da ita, kake shirya da wanda kaga dama da ita daga cikin bayinka.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Ubangiji, kai ne majibincin lamarinmu, kai gafara gare mu, kai rahama gare mu. Allah, kai ne fiyayyen masu yin gafara.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة.
Ka rubuta mana kyakkyawan sakamako a cikin wannan gida na duniya, a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, shine aljanna.
إنا هدنا إليك.
Ubangiji, wallahi hakika mun tuba zuwa gare ka.
قال عذابي أصيب به من أشاء.
Allah ya ce azaba sai yana samun wanda ya ga dama da ita daga cikin bayansa.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Rahamarsa kuma ta wadaci komai.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Allah ya ce da sannu zai rubuta, zai umarni da a rubuta wannan rahama tasa a cikin ranar lahira ga waɗanda suke jin tsoronsa, sannan suke sakankancewa, suke ba da zakka.
نعم.
Waɗannan da suke ba da gaskiya da ayoyin Ubangiji.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Su wane ne waɗannan muminai? Su ne waɗanda suke bin wannan annabi, annabi mai takama da wahayi, wanda wato suke yadda da abin da suke samun sa a rubuce daga gare su a cikin Attaura da Injila.
يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Yana umarninsu da abin da yake, yana umarni da alkhairi, yana hana su ga abin da yake mummuna, sannan yana halatta musu daɗaɗa, yana haramta musu abin da yake mummuna kamar mushe da abin haramtawa na giya da waninsa. Sannan kuma yana sare musu da nauye-nauye wanda aka ɗora musu da kuma tsanance-tsanance wanda aka wato ɗora musu, misalin kamar kashe kai lokacin tuba.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Wa rahmati wasi'at kulli shay'in.
Allahu akbar.
Lokacin da sai na Umar yana karanta wannan aya, Umar bin Khattabi, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
To da yake karanta ta a nan, shi ma sai aka ga yana kuka, ya ce, "Ubangiji, gashi ka ce rahamaka ta wadaci komai. To Ubangiji, na tabbatar ni ma ina cikin wannan komai din da kake faɗa. Allah ka yadda rahamaka ne ma ta zama ta shafe ni."
Allahu akbar.
Eh, to mu haka muke faɗa yanzu.
Amin.
Ubangiji, yadda ka ce rahamaka ta wadaci komai, mun tabbata muna cikin wannan komai din da kake faɗa. Allah ka yadda rahamaka ta naɗe mu baki ɗaya ta shafe mu.
Amin. Amin.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Waɗanda suke ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ba da gaskiya da shi, suka taimake shi, suka girmama shi, sannan suka bi wannan haske da aka sauka tare da shi na Alkur'ani, waɗannan su ne ma'abuta rabauta.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض.
Ce ne ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ga ya musu, ya ku mutane, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗaya. Duk kabila da Allah ya halitta ni annabinsu ne. Ba ma kabilu ba, duk abin da Allah ya halitta ni annabinsa ne.
Subhanallah.
Wa arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nasiran, bashiran wa naziran, walakin aksar nasi la ya'lamuna. Risalar ta gama kowa, ta gama komai. Sarkin nan da mulkin sammai da ƙasa ya tabbata a gare shi, shine wanda yake rayayyen sarki, shine mai kashewa, shine mai rayawa.
آمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzansa annabi mai takama da wahayi, wanda yake ba da gaskiya da Allah da kalmomin nan nasa na Alkur'ani da waɗanda suka bi shi, dan watakila ko sa shiriya.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Daga cikin mutanen Annabi Musa akwai waɗanda suke shiryar da mutane da gaskiya, sannan suke hukunci da gaskiya.
وقطعناهم اثنتي 10 أسباطا أمما.
Muka rarraba mutanen Banu Isra'ila al'ummatai guda 12.
وأوحينا إلى موسى إذ استسقى قومه أن اضرب بعصاك الحجر.
To sai muke wahayi zuwa Annabi Musa lokacin da mutanensa suka nemi shayarwarsa a cikin dajin ɗimuwa, cewa ka doki wannan sandan da ke hannunka, da kuma ka doki wannan dutsen da ke hannunka da sandan da kake tare da shi.
فانبجست منه اثنتا عشرة عينا.
Yana dukan wannan dutse sai idaniya guda 12 ta balle da ruwa daga cikinsu.
قد علم كل أناس مشربهم.
Ya zama kowanne daga cikin mutanen nasu sun kama abin sha daga cikinta.
وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى.
Muka inuwantar da su da girgije a cikin zafin rana, sannan muka sauka musu da alawar darba da kuma a ɗayar sumana.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Muka ce ku ci daga daɗaɗin abin da muka arzuta muku.
وما ظلمونا.
Ba su zalunce mu da komai ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai sun kasance su ne suke zaluntar kawukansu.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Ka ambata sanda aka ce da su ku zauna cikin wannan alƙarya ta Baitul Maqdisi, ku ci a cikinta duk abin da kuke so, sannan ku dinga cewa kuna neman gafarar Ubangiji, sannan ku shiga wannan ƙofa ta wannan gari kuna masu yin sujada ga Ubangiji. In kun yi wannan za mu gafarta muku sakuran nan naku, za mu ƙara wa ma'abota kyautawa da lada daga gare mu.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم.
Amma sai masu zalunci suka musanya abin da aka ce da su su yi, maimakon su shiga wannan gari na Baitul Maqdisi suna cewa Allah kai mana gafara, Allah kai mana gafara, sai suka shiga suna cewa ƙwaya cikin gashi, ƙwaya cikin gashi, kuma suna jan duwawu, maimakon shiga suna masu sana ga Ubangiji.
فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
To sai muka sauko musu da azaba daga sama saboda abin da suke saba wa Allah da shi.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Ka tambaye su ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, tambaya ta ƙuristawa akan mutanen alƙaryar nan ta Ailatu, wanda suna dab da bakin kogi, wanda an hana su yin farautar kifi ran Asabar, sannan suke wannan farautar, wanda Allah ya dinga sa musu jarraba, idan Asabar ɗin ta yi sai kifin ya fito ya bambaro akan ruwa, suna ganin zai musu sauƙin farautarsa, amma ran da ba a hana su ba kifin kuma baya fitowa. To tambaye su yaya da suka aikata abin da muka ce da su kar su yi, me ya same su? Ai ba mu ƙyale su ba.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce haka muke jarraba su don abin da suke fasikanci da shi. Sai suka kasu kashi uku. Kashi na farko suke farautar da aka ce kada su yi. Wasu kuma wato suke shiru suka kame gabaran, ba su hana su sun ce da su kada su yi ba. Wasu kuma suka kame, su ba su yi ba kuma su ba su hana a yi ba.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Lokacin da wasu daga cikinsu suke cewa da su, dan me kuke wa'azi ga mutanen da Allah zai halakar da su ko kuma yi musu azaba, azaba matsananciya?
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Suka ce muna yin wannan wato wa'azi ne gare su don yanke hanzari zuwa Ubangijinku, don watakila kuma ko sa ji wannan wa'azi namu su bar yin farautar da aka ce kada su yi.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء.
To lokacin da suka mance da abin da ake musu wa'azi da shi, to sai muka tsira da waɗanda suke hani ga mummuna.
وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Sai muka kama waɗanda suke zalunci da yin wannan farauta da azaba matsananciya saboda abin da suka saba wa Allah da shi.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Sanda suke wannan farauta da aka hana su, sai muka ce ku zamo birrai wulakantattu. Suka zamo haka, bayan kwana 3 kuma Allah ya halakar da su.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب.
Ka ambata lokacin da Ubangijinka ya shela, ice lalle zai dinga aikowa wato Yahudawa wanda zai dinga ɗanɗana musu azaba har zuwa tashin alƙiyama.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Aka dinga karɓar jizya gare su. Allah ya aiko Annabi Sulaimanu, bayan sa aka kawo Bukhtunassar. Bukhtunassaru ya zo ya dinga kashe su, ya ribace da dama daga cikinsu, ya ɗora musu jizya, ya zama suna bayar da ita har izuwa wato Majusawa. Har lokacin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Shi ma ya ɗora musu dinga ba da jizya ɗin. To haka dai Allah ya yi alƙawarin cewa duk shekara 100 100 100 zai dinga ɗora Banu Isra'ila wani nau'i na ƙasƙanci da wulakanci.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wallahi Ubangijinka mai garajen sakamako ne, sannan mai gafara ne ga ma'abota ɗa'a, mai rahama gare su.
وقطعناهم في الأرض أمما.
Muka rarraba su, Banu Isra'ila, suka zama al'umma daban-daban a cikin doron ƙasa.
منهم الصالحون ومنهم دون ذلك.
Daga cikinsu akwai managartan bayi masu biyayya ga Ubangiji, akwai kuma masu fasikanci, kafirci daga cikinsu.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Muka dinga jarraba su da ni'imomi da kuma ni'imomi, wato bala'o'i kenan daga gare mu, dan su komo ga barin fasikancin su, su daina saba Ubangiji.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
To sai wasu masu mayewa bayan su ya zama sun zo sun maye musu, wanda sun gaji Attaura daga iyayensu, suka dinga karɓar ɗan amfani ƙanƙani na daga amfanin duniya, suna musanya abin da Allah ya rubuta cikin Attaurar, suna halatta abin da Allah bai halatta ba, suna haramta abin da bai haramta ba, suna cewa wannan abin da suke ba komai, da sannu Allah zai gafarta musu. In an ba su ɗan amfani kaɗan na duniya sai su karɓa, su ci gaba da yin wannan abin da suke yi, suna cewa ai ba komai, Allah zai musu afuwa ne.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق.
Shin ba musu alƙawari ba ne a cikin Attaura an ɗauki alƙawarin cewa kar su gaya wa Allah komai sai gaskiya? Kuma cikin Attaura ɗin ai an ce Allah ya ce ba zai mutum gafara ba idan yana zarcewa kan zunubi. To dan me suka zarce akan zunubin nasu?
ودرسوا ما فيه.
Sannan sun karanta abin da ke cikinta kuma sun fahimce shi.
والدار الآخرة خير للذين يتقون.
Wallahi gidan lahira shi ya fi alkhairi ga ma'abota tsoron Ubangiji.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankaltar wannan, ku gane ku ba da gaskiya?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Wanda suke kankamewa da littafi daga cikinsu, sannan suka tsaye da sallah, suke ba da ita da haƙoƙinta, irin su Abdullahi bin Salamin na Yahudawan nan, Allah ya ce hakika mu ba ma wulaƙanta ladan masu kyakkyawan aiki, za mu ba su kyakkyawan sakamakon su.
فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم.
Ka ambata sannan muka ɗauko dutsen Ɗuru a kansu, ya zama gashi ya sama da su, ina masu inuwa, kai ka ce wata inuwa ce, kuma suka tabbatar da cewa zai rikito a kansu ne ya halakar da su.
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Ga dutsen Ɗuru yana kansu, Allah ya ce ku riƙe abin da muka ba ku na Attaura, ku yi aiki da abin da muka ba ku, ko mu sa shi ya sako ya rugurguza ku. Ku tana aiki da abin da ke cikinsa, ku yi aiki da abin da muka ba ku a cikin Attauran nan don ku samu tsoron Ubangiji.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى.
Haka kuma ka ambata ya sallallahu alaihi wasallam, sanda Ubangiji ka ɗauki alkawari na 'ya'yan Annabi Adamu, lokacin suna cikin zuriya, suna cikin zuriyar iyayensu da kakanninsu. Allah ya shaidar da su cewa ku shaida kan kawukanku cewa waye mahaliccinku. Duk Allah ya mana wannan tambaya muna cikin tsatso na iyaye da kakanni. Allah yake magana da mu, waye mahaliccinku? Duk muka ce Allah kai ne mahaliccinmu.
شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce to na yi muku wannan ne don ku da kanku ku shaida, ku yanke wa kanku hanzari. Kun shaida kan cewa ku ni ne ni na halicce ku? Muka ce Allah duk mun shaida. Sai ce to na yi muku haka ne don kada alƙiyama ta zo ku ce kuma rafkana ne gabarin wannan alƙawarin. Saboda haka na yanke muku hanzari tun a wannan hali na yin ce da ku kowa ya tabbatar da cewa ni na halicce shi. Shi ake cewa da shi alamu zarri.
Na'am.
Alam ne da Allah ya zance da dukkanin wata halitta, wani rai wanda zai faɗo ya rayu a doron ƙasa. Allah ya masa tambaya cewa waye halicce ka? Dukkaninmu muka yadda muka ce Ubangiji kai ka halicce mu. Sannan mun yarda idan muka faɗo duniya za mu bauta maka. Saboda haka duk wanda ya faɗo bai yi bautan nan ba, to ko da Allah bai aiko masa da manzo bisa wannan ayar da Allah yake faɗa, Allah fa yanke hanzarinsa a wancan. Sake aiko da manzanni wani yankan hanzarin ne Allah ya ƙare. Amma tun a cikin alamu zarri Allah ya yanke hanzarin kowa. Mun yarda shi ya halicce mu. Mun yarda kuma idan muka zo faɗin muka zo duniya za mu bauta masa shi kaɗai.
Haka ne.
To amma dan ya ƙara ƙarfafawa ya sake aiko manzanni su kuma tuna mana cewa shi ne mahaliccin mu kuma shi yake son bauta masa.
Gaskiya ne. Na'am.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
Kuma wannan wato bayani na Abin da ya faru cikin alamu zarri ɗin nan abu ne fa tabbatacce. Kuma daga cikin bayin Allah ma, dan Allah ya nuna mana tabbacin hakan, akwai waɗanda ya nuna musu ma yadda aka yi wannan abin, irin su Sayyidina Salu bin Abdullahi Tustari. Yana cikin waɗanda an yi wannan abin da su, amma Allah ya sa musu fim ɗin abin, sun ga irin yadda Allah ya dinga wannan tambaye-tambaye tsakanin halittarsa.
Allahu akbar.
To shi Sayyidina Salu Tustari shi ne ma yake cewa ina daga cikin wanda Allah ya karrama babin karama, ya nuna masa cewa a wannan alamu zarrin dukkanin wanda ma zai zo ta'allaka da shi, ya zama almajiransa ko ya zama wato muridinsa, Allah ya nuna masa kamanninsa. Duk ya gansu, ya kuma gane su. Saboda haka da ya zo filin duniya, duk wanda zo gurinsa tun a wannan lokacin Allah ya nuna masa shi kuma ya gane shi.
Barakallah.
Dan Allah ya nuna mana tabbas ɗin wannan abun an riga an yi shi. Akwai bayan su ke matattu wanda ya ɗan nuna masa irin waɗannan abubuwan.
أو تقولوا، نعم.
Na'am.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
Ubangiji ya yi muku wannan dan kada ku dinga cewa lalle iyayenku sun yi shirka, sannan ku zuriya ne a bayansu, dan haka kuma kuka yi aiki irin wanda suka aikata, ku kwaikwayo da su cikin mummunan aiki.
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Dan kada ku ce da Allah, Allah kar ka yi mana azaba dan abin da mabannata suka aikata.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Irin haka ne muke bayanin ayoyi ga mutane don su komo gabaran kafircinsu su ba da gaskiya da Ubangiji.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Labarta musu labarin wanda muka ba shi ayoyinmu, amma sai ya zare kansa daga cikinsu, shine Bal'amu dan Ba'ura. Yana daga cikin malamai na Banu Isra'ila. Aka tambaye shi, aka zo aka ce ana son ya muguwar addu'a ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Aka kawo kuɗi aka bashi. Saboda haka ya buɗe baki zai muguwar addu'a ga Annabi Musa. Ina buɗe baki, Allah sai ya zazzago harshensa. Irin yadda aka kare ina laglagi da harshensa, shi ma haka ya dinga yi. Saboda haka wato Ubangiji yake nuna manya ma'abota martaba da girma a gurinsu, ba a son bakin mutum ya buɗe ya faɗa wani abu akan sun ba alheri ba.
Haka ne.
Bal'amu dan Ba'ura an ba shi kuɗi, malami ne a cikin malaman Yahudawa. Ya karɓi wannan kuɗi, ya buɗe baki ya wa annabin Allah bakar addu'a. To da ya ga abin da Allah ya masa. Saboda haka zuwa yau magadan Annabi Musa su ne bayin Allah managarta. Kada mutum bakinsa ya saba ya buɗe baki ya gaya musu mummuna, balle ya musu bakar addu'a. In ya buɗe baki zai musu bakar addu'an nan, to kansa fa za ta koma. Shi da abin da Allah yake gaya mana yanzu. To wanda ya ce zai buɗe baki wa Annabi Musa addu'a, ga abin da Allah ya masa, yaya wanda zai buɗe baki ga Annabi Muhammadu bakar magana? To haka abin yake tafi. Saboda haka harshen mutum wata amana ce da Allah ya bashi, musamman akan ma'abuta girma gurin Ubangiji. Kar mutum wato ya saba da kansa faɗin mummunar magana kan bayin Allah. Akwai al-Imamu al-Junaid al-Baghdadi yana cewa wato an jarraba, an jarraba, an gano cewa dukkanin mutumin da Allah ya saki harshensa akan zagin bayin Allah, to ba ya cikawa da imani.
La ilaha illallah.
Ba yadda za a cika da imani idan ajalinsa ya zo.
Subhanallah.
Na'am.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Allah ya ce da mun ga dama sai mu ɗaukaka darajarsa zuwa matsayi na malamai na gari, sai mu ba shi dama sai addu'a kyakkyawa ga Annabi Musa, amma sai ba mu ba shi wannan damar ba, sai ya nausa zuwa neman duniya. Saboda haka ya zama duniya ce a gabansa, ya bi son zuciyarsa.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Ya zama misalinsa misalin kamar kare ne wanda yake karkaɗa wani harshe nasa, yana zubar da ruwa mai wanda akwai dafi a cikin wannan ruwan. In ka bar shi ma baka ɗora masa kaya ba, zai dinga wannan laglag da harshen nasa. In ma ka ɗora masa kayan dai haka zai yi.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Wannan shine misalin mutanen da suke karyatawa da ayoyin nan namu.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka dinga labarta wa Yahudawa irin waɗannan kisoshi don wataƙila ko sa yi tunani su ba da gaskiya da Allah.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Misalin mutanen da suke karyatawa da ayoyinmu ya munana, sannan kawukansu suke zalunta da karyatawa ga annabawansu.
من يهد الله فهو المهتدي.
Duk wanda Allah ya shirye shi dai shi kadai ne shiryayye.
ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Wanda ku Allah yake ɓadda shi, waɗannan su ne taɓaɓɓu.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Allah ya ce da yawa daga mutane da aljannu ya halicce su ne kawai don ya ƙona su, don ya ƙona su a jahannama.
لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها.
Suna da zukata wanda ba sa fahimtar gaskiya da ita, suna da idanuna wanda ba sa ganin gaskiya da su, suna da kunnuwa wanda ba sa jin shirya da su.
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Waɗancanan ka sun kasance kamar dabbobi a cikin rashin fahimta. Allah ce kamar bar ma dai su ne mafiya ɓacewa daga dabbobi.
أولئك هم الغافلون.
Dan a dabbobin akwai wanda suke wanda ma aka fi renawa, ake ganin ba shi da wayewar, ba shi da hikima, ba shi da ganewa, ba shi ne jaki ba?
Haka ne.
To ai jaki masanansa sana cewa idan aka ɗora masa kaya daga gidansu a kai kasuwa ko kai gona, in aka ɗora masa yau, gobe aka sake ɗora masa, jibi aka sake ɗora masa, to ran na huɗu ba sai an nuna masa yadda zai tafi ba. Kana ɗora masa zai kai ka har inda kai ka saba kai shi. Jaki ma kenan. To su ko waɗannan mutanen wa'azin kullum yi musu aiki amma ba amfani a tare da su.
Subhanallah.
Saboda haka shi jaki ma ya fi su kenan.
Gaskiya ne.
Eh.
أولئك هم الغافلون.
Mutanen ka su ne marabkana.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Sunaye kyawawa guda 100 ba ɗaya sun tabbata ga Ubangiji, ku dinga kiransa da su.
وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Ku ƙyale waɗanda suke kangarewa cikin sunayen nan na Ubangiji.
سيجزون ما كانوا يعملون.
Da sannu za a saka musu da abin da suke aikatawa a duniya.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Daga waɗanda muka halitta akwai jama'a da ke shirya da mutane da gaskiya sannan suke hukunci da ita, su ne al'umman nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu na Alƙur'ani, da sanan za mu yi musu maƙarƙashiya, za mu kama su a hankali a hankali ta inda ba sa tunanin haka.
وأملي لهم.
Allah ya ce ne musu jinkiri, yana jinkirta musu, yana jinkirta musu.
إن كيدي متين.
Lalle jinkirin nan da yake musu ba fa sun tsere masa ba ne, ya ce da mun kaidin sa kaidi ne mai ƙarfi wanda ba a iya subuce masa.
أولم يتفكروا.
Dan me ba su yi tunani ba?
ما بصاحبهم من جنة.
Su gane cewa babu rashin hankali ga abokinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
إن هو إلا نذير مبين.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai kasance ba sai mai gargaɗi ne mai bayyanawan gargaɗi.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم.
Me yasa ba su duba ba a cikin mulkin nan na sammai da ƙasai na Ubangiji da abin da Allah ya halitta, su ga cewa wataƙila ko ajalinsu ya kusanto?
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Wanda zance ne za su ba da gaskiya idan ba su ba da gaskiya da Alƙur'ani ba?
من يضلل الله فلا هادي له.
Wanda Allah ya bashe shi ba ka samu mai shiryawa gare shi.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Muna barin su suna diriri cewa cikin shishige su.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wa sallama ga alkiyama, yaushe ne lokacin tabbatar ta?
إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Ce ne sanin lokacin alkiyama ya tabbata ga Ubangiji na, ba wanda yake da ikon da zai yaye gaya maka tabbacin lokacinta sai Allah shi kadai.
ثقلت في السماوات والأرض.
Lamarin alkiyama ya girma, ya yi nauyi cikin sama da ƙasa. Sama tsoronta take yi.
سبحان الله.
Ƙasan ma tsoron alkiyama take, don shi ne nan da za su yi bindiga baki ɗaya.
La ilaha.
لا تأتيكم إلا بغتة.
Ba za ta zo muku ba sai irin yadda ake ɗauke lantarkin nan sanda ba a tunani ba a zato, duk a ga an ɗauke wuta, haka alƙiyama za ta kasance.
يسألونك كأنك حفي عنها.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama, suna nacewa kan tambaye sai ka gaya musu yaushe ne alƙiyama, kai ka ce ke ma nan nacewa kake akan sai an gaya maka sanda za a yi ta.
قل إنما علمها عند الله.
Sai ne musu ilimin ta ya tabbata ga Ubangiji.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa sanin wannan.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Sai ne ba na mallakar amfani a kaina ko kuma cuta sai abin da Allah ya so daga gare ni.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Da na kasance na san gaibu, abin da yake buya daga ilimi na, to da na yawaita aikin alkhairi, sannan da abin da yake mummuna bai shafe ni ba sai in kauce masa.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Ni ban kasance ba sai mai gargaɗi mai albishir ga mutane masu ba da gaskiya da Ubangiji.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Shi ne sarkin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shi ne Annabi Adamu, sannan ya halicci matarsa daga jikinsa, don Annabi Adamu ya dinga samun nutsuwa zuwa gare ta.
فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Lokacin da Annabi Adamu ya kusanci Sayyidatuna Hawwa'u, sai ta samu ciki, ciki wanda yake mai sauƙi, tana kaiwa tana kawowa, ba ta jin nauyinsa, domin ciki bai girma ba a sannan.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
To lokacin da wannan ciki ya zama ya girma, ya zama ya yi nauyi a cikin cikinta, to sai ta fara jin tsoron cewa kada kuma ta zo haihuwa ya zama ba mutum ba ne, ta haifi jaki. To da Annabi Adamu da ita sai suka fara roƙon Allah cewa, Ubangiji, in ka ba mu ɗa managarci, za mu zama daga masu yin godiya gare ka.
فلما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما.
To kuma sai gashi sanda Allah ya ba su ɗan managarci, sai kuma suka sanya masa abokin tarayya a cikin suna. An ce shi Iblisu shi ne dai, wato da can tun a aljanna ya makale musu, ya sa an koro su, sun sako duniya. Sun sako duniya ma ya sake biyo su. To sai ya zo yana tunanin yadda zai yi ya sake dai raba su da Ubangiji subhanahu wata'ala. An ce ita Sayyidatuna Hawwa ta yi ciki sau da dama, in ta yi cikin kuma sai ya zama da ta haifa sai ya mutu. To shine sai shaidan sai lallabo, sai ya ce mata, idan kika haifi wannan ɗan kina so ya zauna, ki sa masa Abdul Harithi maimakon Abdullahi. To sai ta yi amfani da wannan dama, sai suka sa masa Abdul Harisi ɗin maimakon sa masa Abdullahi. To shine Allah ya sanar su cewa to fa wannan suna da kuka saka, shaidan ne ya sake zuwa fa, ya sake muku kucan ku sa masa wannan suna.
نعم. فتعالى الله عما يشركون.
Allah ya girmama gaban abin da suke shirkantawa da shi.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Dan me za su dinga shirkanta abin da baya halittar komai, su ne ma ake halittar su?
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Waɗanda ake bautawa ba Allah ba, ba sa iya taimakon kawukansu, balle su taimaki waɗansu su.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Inda za ku kira wasu zuwa shirya, su gumakan nan ba za su iya bin ku ba.
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Daidai ne gare ku, shin kun kira wasu ko ba ku kira wasu ba, ba za su iya sauraron ku ba, za su amsa muku da komai ba.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم.
Wallahi waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, su ma bayi ne na Allah abin mallaka kamar ku.
فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Ku kira wasu ɗin su amsa muku in dai kun kasance masu gaskiya kan cewa gumaka suna da amfani.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها.
Shin gumaka suna da ƙafafuwa da suke tafiya da su, ko ko suna da hannaye da suke damƙa da su, ko suna da idanuna da suke gani da su, ko suna da kunnuwa da suke jin zance da su? Babu ɗaya daga cikin waɗannan.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
To yaya wanda yake summun bukumun zai iya amfana maka wani abu wanda shi kansa ma bai amfana wa kansa komai ba? To ko me zai yi maka? Zai faɗa musu ya sallallahu alaihi wa sallama.
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Ku kirawo gumakan naku, abokan tarayya taku, sannan ku haɗu, ku haɗa ra'ayi kan ce ku haɗa ku taimaki juna akan ku cutar da ni, kar ku saurara mu. In kuna da damar da za ku yi haka, to ku yi.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب.
Lalle mataimaki na shine Allah wanda ya saukar da Alƙur'ani.
وهو يتولى الصالحين.
Shine yake nagarci ne majibincin bayansa managarta.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, ba sa iya taimakon kawukansu, ballantana ma su taimake ku.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا.
Inda za ku kira wasu zuwa shiriya ma, ba za su iya jin ku ba.
وتريهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Kana ganin gumaka da ido kwala-kwala kamar suna kallon ka da gaske, amma ba sa ganin komai.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi riko da afuwa da rangwame tsakaninka da mutane, sannan ka dinga umarni da kyakkyawa, ka dinga bijire ga barin masu wauta idan suke maka.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
In kuma mai motso wannan na shaidan ya motso maka, Wanda zai sa ka aikata abin da yake ba daidai ba, ka nemi tsari da Allah, Allah zai maka maganinsa.
إنه سميع عليم.
Lalle Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani ne da halin bayansa.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Wallahi waɗannan da suke sun wato masu biyayya ga Allah, matsoran Allah, idan wani abin da yake na shaɗan ya sauka gare su zai sa shi shaɗanci, to sai su tuna Allah, kuma sai su tuna hukumar Ubangiji, sai ka ga nan da nan sun koma sun nemi rahamar Ubangiji da gafararsa.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Yan uwansu a cikin shaidanci suna taimakon su a cikin bata, amma ba su kuma ba sa takaitawa cikin taimakon su a cikin bata.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها.
Idan baka zo musu da aya ba, sai su dinga cewa me yasa ba za ka kirkiro ta ka kawo ta a kan kanka ba?
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي.
Ce ne musu ya sallallahu alaihi wasallama, ayi gani ina bin abin da ake wahayin sai zuwa gare ni daga Ubangiji na.
هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Shi wannan Alqur'ani hujjoji ne daga Ubangijinku, shiriya ne shi, rahama ne ga mutane masu ba da gaskiya da Ubangiji.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Idan ana karatun Alqur'ani sai ku kyakkyawan sauraro zuwa gare shi, ku yi kawai dan watakila ku samu rahaman nan ta Ubangiji.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Ka ambaci Ubangijinka a asirce, ka ambace shi kana mai tsarkana mai tsoro sanawa da kaskantar da kai zuwa gare shi, ka ambace shi dan tsoro daga gare shi, ko sannan ka ambace shi a cikin abin da yake na ƙasa da bayyanawa, tsaka-tsaki tsakanin bayyanawa da kuma asirtawa. Sannan ka kirawo shi a cikin safiya da yammaci, kar ka zama daga ma'abota rafkana gaburan ambaton Allah.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه ولا
Wallahi waɗanda ke ga Ubangijinka na mala'iku ba sa girman kai gaburan biyayya ga Allah, sannan ba sa girman kai gaburan tasbihi gare shi, sannan suna yin sajada zuwa gare shi.